Wa Nake Aure, littafi na ƙarshe. Littafin da ya samu rubutowa daga Hadiza Salisu Sharif ne ko ɗan Hamza na karanto muku shi saboda faɗakarwa, tunatarwa, ilmantarwa. Saboda faɗakarwa, tunatarwa, ilmantarwa, wa'azantarwa da dai sauransu. To a littafi da ya gabata dai na san ba ku manta da inda muka kwana ba, mun tsaya ne daidai inda ta ce anti ƙawar ta nan gidan ce, wai sunanta Sakina, aminiyar ta ce sosai, ita ce ma akan komai na bikin nata. Ai tana da matuƙar kirki sosai anti, har ma da ba wa yaran nan kuɗi. Surayya ta ce da Allah ya min shiru sha sha sha, kirkinta na munafurci, ta ba wa yaran nan kuɗi ne na yaudara domin ta sayi soyayyan ubansu. Ta kashe waya ta kalli Muhammad ta ce shi yasa dama ranan kai amarya ka je kai dare, ashe ka tsaya zance da yarinyar nan. Sai ta sa kuka. To a littafi da ya gabata da in ba na manta ba inda muka kwana kenan, yanzu kuma da yardan Allah a littafi na ƙarshen daga nan wajen za mu ɗora don jin yadda za ta kasance. Sai ku kasance da ɗan Hamza a cikin littafin Wa Nake Aure, littafi na ƙarshe. A ci gaba da labarinmu na littafin Wa Nake Aure wadda Hadiza Salisu Sharif ta rubuto, ɗan Hamza kuma ya karanto. Ahmad ya ce kin ga abin da nake gani, nake kaga abin da nake gani ko kin ga abin ki kenan, ai saurin kuka da ke daga alheri sai ya zamo fitina. Ita kuma sai ta ɗauki wayar ta kawai ta yi ɓangaren ta ta bar su a falo. Wasila ma ta tashi ta yana ta ɓangaren tana cike da jin haushin Surayyat. Muhammad ya ce ka gani ai Ahmad, ka ga abin da ka ja min ko, me yasa ba za ka kuɓi yaran nan ba ne akan kada su ce an ba su kuɗi? Ahmad ya ce wallahi duk ɓoye ɓoyenka yarinyar nan sai ta gano ka, domin akwai ta da ƙwaƙwalwa da hazaƙa da tunani, tana da saurin fahimtar abu, ga bincike da tambaya kamar 'yar jarida. Ya miƙe ce to ni dai kaga bari na tafi, ka je ka ji da aikin rarrashi. Suka yi dariya tare da tafawa, ya raka shi har wajen motar sai tafi. Yana shiga ɗakin Surayya tana kwance kan gado tana kukanta. Ya zauna bakin gado ya kwantar da murya ce Surayya me haka? Me aka yi miki? Haba Surina. Ta janye jikinta ta ce dama za ka ce mini haka mana, wato ana shirin cutata shine za ka mai haka. Ni wallahi dama a ɗarɗar nake a bikin nan gaba ɗaya, domin na san sai ka samu wacce za ta maƙale maka. Cikin sigar rarrashe kwantar da murya ce haba Surina, na gaya miki ba na son zargi, ba na son ƙage. Haba Surina, ni da nake ni da ke fa kamar ni da nake da kamar ki a gida, me zan yi da wata mace? Ko kallo bata ishe ni ba fa. Ta ce ba wani nan daɗin bakin ku irin na maza ne, ban sani ba, kawai daɗin baki kake min. Ya daɗa kwantar da murya cikin salon soyayyarsa, Suri masoyiyata a bar ƙaunata sahibata Surina, kin gama mallake ni fa, babu sauran filin da wata za ta samu shiga a zuciyata bayan ke Suri. Dariya kawai ta yi tana murmushi, shikenan maganan ta sha ruwa. Da safe kuwa bayan wajen 11 duk yara suna makaranta suka fito suka yi break. Surayya tana ta wani irin yanayi cikin ƙasaitacciyar kwalliyarta da wata haɗaɗɗiya tsadaddiyar galila mashadda wadda aka yi wa ɗinkin babu ɗinkin bubu har gwiwa, ta sha surfa ne ba kaɗan ba, ɗaurin ɗan kwalinta nan kaman goggoro haka ta kafa shi yadda ya zauna a kanta, sai ƙamshin humra take ta tashi ba kaɗan ba. Shi ma Muhammad ya yi kwalliyar shi, ya sha wata faran shadda lallausa kamar boil, ɗinkin ta zarce ne, ta sha aiki ba kaɗan ba, sai ƙamshi suke yi, murmushi suke ta doka wa junansu. Kowa idan ya gansu ya san suna cikin nishaɗi da jin daɗi har da wani abu na jin daɗi. Abincin ma a baki ne, suna wani irin kallo na soyayya, suna yi wa junansu murmushi. Ita abin da yake ƙona mata ran Wasila kenan, wai idan suka yi hatsaniya tsakanin Muhammad da Surayya, maimakon su tashi da fushi da tashin hankali da haushin juna, a'a sai kaga kamar ma ƙara son junansu suke, suna daɗa liƙe wa junansu ne da manne wa junansu da soyayyar da ba su gajiya da ita. Ita kuwa idan ma rigima ta haɗa su da Muhammad to haka za su kwana suna rigimansu, kuma sai sun yi kwanaki suna fushi da juna, tana share shi, shi kuma yana nan yana nuna bai damu da ita ba. Wai ma me sirrin ne me Surayyan nan take masa ne da idan suka yi rigima yake kasa samun kwanciyar hankali har sai ya rarrashe ta ya shawo kanta tukunna? Wai ita ya za ta yi da Surayya ne kam? Wani mataki za ta ɗauka game da Surayyan nan? Dan kawai tana ji tana gani ta ƙwace mata miji, ta ƙwace mata 'ya'ya, ta tashi a babun baɗi lahu, ga 'ya'yanta kamar ba ita ta haife su ba, dan gani take ma sun fi son Surayyat akan ita da ta haife su. Ga Surayyat da ta cika mata gida da 'ya'ya har biyar, ita kuma tana zaune da 'ya'ya biyu kaɗai, ga cikin da take so ya ƙi samuwa bare ta samu nutsuwa ta samu wasu 'ya'yan. Sayyadi yana cinyar Muhammad yana ta bashi wainar kwai a baki, ce Sayyadin daɗi, gaskiya ka girma da yawa, shekaranka 3.5 fa.
Sayyadi ya yi murmushi ce, gaskiya kana buƙatar ƙanne. Ya kalli Surayya da Wasila ya ce, to yaushe za ku bani ‘'ya'ya ne kam? ‘Yan biyu fa nake so ku yi mini, gashi dukkan ku kun yi wani irin shiru duka mara a shafi sai ka ce menene ne. Surayya ta ce, ai ni daɗi na riga na yi auta da Sayyadi, haihuwa biyar, ai na zazzagu ba kaɗan ba. Ya ce, dalla yi min shiru, ki zubar da bakin yawun da yake bakin kin nan. ‘'Ya'ya 30 nake so ku haifa mini, don haka gara ma ku ɗaura ɗamara ku shirya yanzu kuka fara. Wasila a ranta adda take Allah ya sa ta samu cikin, domin ta matsu ta ga ta haihu, kamar ta janyo haihuwan ma take ji. Nabila ta yi sallama ta shigo ta zauna ta ce, daɗi har yanzu baka fita ofis bane? Ya ce, ina hutu tukunna, sai 12 zan fita. Ta kalli Surayya ta ce, mama kin san wani abu kuwa? Wallahi har fargaban zuwan malam ma nake, kin san har yau ban iya haddan nan ba mama. Surayya ta ce, maganin ki kenan ai, tunda ba kiya ji kun tafi ganin amarya ba, gobe kuwa za ku sha dukan malam. Ta ce, mama yanzu da Allah na ɗauko Ƙur'ani ki biya mini ma. Ta ce, ni dai ba ruwana, ba ruwana. Nabila ta ce, a'a gaya mini dan Allah, a gurin nan ne fa. Nabila ta ce, Surayya ta ce, mama a wannan gurin ne fa. Wata ba'u Surayya ta kama ta ce ya ishe ni, ta kama biya mata da ka ba tare da ta yi wani abu ba, cikin zazzakar muryarta da taushin harshe kamar wata balarabiyar asali. Muhammad ya yi kasake yana sauraron ta, domin duk yadda Surayya take karatun Ƙur'ani to sai ya yi ta sauraron ta yana yi wa Allah godiya da ya masa baiwa da samun kamilar mace. Gashi ‘'ya'yansa ma suna amfanuwa da basira da karatun da take da shi sosai akan na malam ɗin ma. A nan ta yi ta biya mata tana nanata mata har wajen sau 5 sai da Nabila ta je ya zauna mata ta biya ita ma haka. Ita kuwa Wasila duk abubuwan nan da suke yi bata mata rai ma kawai suke, domin gani take yi tsabagen iya yi ne kawai da nuna ita wata ne da kuma gwaninta. Bayan sati 2 ranar da girkin Wasila ne, gashi Lahadi ce, Muhammad baya zuwa ofis. Surayya tana hutawarta a ɗaki, wayarta ta yi ƙara, tana duba ta ga Fatima sai ta ɗaga ta ce, a'a antin yara. Fatima ta ce, kin san me? Ta ce, a'a. Baƙuwar Naja'atun nan ne, ita ce yau ma ta zo, kin ga uwar sayayyar da ta yi leda guda biyu, sai ga sunan sun shigo tare da Naja'atu sun gaishe ni cikin mutunci da girmamawa. Muka fara taɓa hira, sai ta taɓo min nan ta can ɗin, wai tana ta miƙo mini ledodin nan guda biyu, ta ce wai ɗaya na ba wa Yasar, ɗaya kuma na kawo wasu Hassana da Umar. Surayya ta ce, wannan matar me take nufi ne kam, yanzu ma tana nan ko ta tafi? Fatima ta ce, yanzu nan suka bar falo na suna falon Naja'atu, kuma kin san wani abu? Ahmad ya bai su can. Surayya ta ce, anya kuwa ba wani abu munafurci suke shirya ba? To bari na tambayi yayanki, yanzu zan zo gidan. Fatima ta ce, to anti sai kin zo. Suka kashe waya. Ta miƙe ta fito babban falo. Muhammad na zaune riƙe da jarida na dubawa. Sayyid ya yi bacci a cinyar shi. Ta ce, daɗi kai kaɗai kake zaune ne? Ya ce, to duka kun gudu, daga ni sai ‘'ya'yana muke hira. Lallai kan ba farko kenan, so min taɓi kenan daga littafin Wa Nake Aure, littafi na ƙarshe. Ta ce, don Allah daɗi ka yi haƙuri, zan je gidan Fatima yanzu in dawo. Ce, gidan Fatima kuma me ke faruwa? Ta ce, a'a ba wani abu bane, ka san sha'aninmu na mata ne kawai, bana son Fatima ta zo ta samu matsala ne, shi yasa zan je na ɗan taushe ta. A daidai lokacin da Wasila ta shigo falo ta kalli Surayya ta ce, ke dai wallahi kin fiye iya yi da neman suna. Surayya ta kalle ta ta yi murmushi ta ce, kin san iya yi ma ai iyawa ne, wani in yayi ba zai masa kyau ba, wani kuma in yayi zai masa kyau, wani in yayi ma sai ya zama abin dariya da zoliya. Ta yi shigewar ta ɓangaren ta ta barta. Muhammad ya kalle ta ce, wallahi in kika sake mutuncinki ya ƙara zubewa a idon Surayya za ta rena ki ba kaɗan ba, za ki rena kanki. Ta ce, ai dama na san duk abin da take ɗaurin gindi ta samu a wajen ka. Yace, ke Wasila ban san ranar da zaki hankali ba wallahi. Kina gaya wa Surayya maganganu ko a gaban 'ya'yan nan kina gaya mata baƙar magana san ranki, amma dai kina gani idan ta ga yara a wajen ba ta kula ki, bare har ta mayar miki da martani, saboda ta fi ki hankali ne, ke baki da hankali. Ko baki san ɗa da tsinke daɗa tsinka kanki kike a wajen ta bane, yadda kike daɗa zubarwa kanki mutunci a wurin 'ya'yan nan gaba ɗaya. Ta ce, to shikenan sai dai ka faɗa, ka haifi 'ya'ya ne baka isa ma su ga mutuncinka ba. Ta murguɗa masa baki ta koma shashinta. Muhammad ya girgiza kai ya zaro wayar sai buga ringin ɗaya ta ɗauka. Hello Ahmad, me yake faruwa ne a gidanka? Ahmad ya ce, Saboda mai kace haka? Muhammad ya ce, Surayya ta ce min tana so ta zo wajen Fatima, ba ta so ta a samu matsala. Ahmad ya ce, sha'anin mata kenan. Sakina ce ta zo, shine har ta yi waya ta yi sayayya wa yaran nan da su Yasar da su Hassana. Muhammad ya ce, ƙyale ni da su, ba zan bar ta ma ta fito ba. Ahmad ya ce, ka san dai yanzu ya za ka yi. Yana kashe waya Surayya ta fito cikin sabuwar atamfa Super Holland mai adon ganye da kuma ɗan fari-fari a jikinta. Ta sa wani tsadaddan mayafinta wadda aka yi ado da farar fulawa. Sai wani jan takalmi da ta sa wadda yake sanye a ƙafarta. Fuskan nan nata ta sha adon tsadaddiyar fauda, sai ƙyalli da sheƙi take kamar wadda zaka taka fuskar jikin, zaka haɗa fuskar jikin nan nata da foda. Ta yi kyau sosai, sai kamshi take kamar an yi barin turare a jikinta. Ta ce, "Daddy, na fito zan tafi." Ya ɗago kai kalle ta, ya ƙoƙarin haɗa rai dan kawai ma ya kai makura wajen sha'awarta, amma sai ci gaba da ɗaure fuska ya ce, "Surayyat, zancen zuwanki gidan Fatima fa na rushe shi, ba dai yau ba." Ya tura mata wayar sai ya ce, "Ga wayan nan, ki buga mata ki ce mata ba za ki samu zuwa yau ba." Ta zauna dirshan gabansa ta ce, "Daddy, kai fa babban mutum ne mai mutunci da daraja a wajena. Kada ka yi mini haka a rayuwa, bai kamata ka yi magana biyu ba, kada ka zamo mai harshen damo. Ka bar ni na je na dawo, kada ka canza ra'ayi." Ya ce, "Ki yi haƙuri, ba a yau ba." Ta maraice kamar za ta yi kuka. Ta yi sanyi sosai kalar tausayi, ta durƙusa har gwiwanta a ƙasa da kanta ta ce, "Don Allah Daddy, ka bar ni na je. Wallahi idan ban je ba ba zan taɓa jin daɗi. Idan ban je ba ba zan taɓa jin daɗi ba, zuciyata ma ba za ta taɓa samun nutsuwa ba, bare na samu kwanciyar hankali." "To lalle kam sai dai idan kin yi min alƙawari duk abin da kika gani ba za ki ce komai ba, kuma kada ki sake na jikin yi wani abu na hayaniya a gidan ko abin Allah wadai." Ta ce, "Ba zan yi komai makamancin haka ba. Ba za ka je abin Allah wadai a gare ni ba." Ce, "Shikenan, ki je." Ta miƙe ta yi murmushi, "Na gode Daddy na." Ɗakinsa kawai ta wuce sannan ta fito, bi ta da kallo kamar irin 'yan matan jami'an nan wace ba za a ce mata taɓa haihuwa ba. Narkakkiyar jib jib ɗin sannan ta ɗauka wacce yake shiga idan zai je manyan taro da ita. Ita ta ɗauka ta shigo da kanta ta tuƙa, mai gadi ya wangame mata ƙofa ta fita yana ɗaga mata hannu. Muhammad ya girgiza kai yana cewa, "Surayyat rigima." Ya buga wa Ahmad waya ce, "Surayyat fa ta taho, don Allah ka lura ka kasance a gidan, kada wani abu ya faru." Ya ce, "Shikenan, Allah ya kiyaye, ni kana ina jin tsoron kishin Surayyat." Muhammad ya ce, "Ka san tana da hankali da wayo, ba za ta yi abin da yarinyar nan za ta raina ta ba." Suna sama akan baranda suna zaune akan katafaren kujeru. Naja'atu da Sakina suna shirya yadda za su shawo kan Muhammad suka ji mai gadi ya buɗe gate. Gaba ɗaya suka kalli waje, ganin dan ƙarerriyar motar da ta shigo harabar gidan duk suka mai da hankalinsu wajen. Motar tana tsayawa mai gadi ya taho da saurinsu yana risina yana gaisuwa. Ya kama murfin mota ya buɗe, ta ciro kuɗi a jaka ta miƙa masa, ya risina ya rinƙa godiya sannan ya bar wajen. Ta zuro santala santalan kafafuwanta nan farare sal suka yi wadda suka sha adon kumshi mai baƙi da ja wadda aka turo shi, sai kyawawan jan takalminta nan ne waɗanda suka yi mata ɗas-ɗas a ƙafarta. Hankali a hankali ta dakatar da motar, iska ta ɗaga mayafinta, wata narkakkiyar sarƙar wuyanta ta bayyana da manya-manyan yarurrukanta, sai tafka-tafkan zobunan da suke hannunta, ga sarƙar hannu wadda ya kyau sai ƙyalli yake yi. Sakina ta ce, "Masha Allahu la quwwata illa billah, wannan yarinyar fa yar wani hamshakin ce haka, gaskiya tana da matuƙar kyau, kin san ni fa ina son mutum mai kyau dan ta yi masifar haɗuwa wallahi." Naja'atu ta ce, "Wannan matar Muhammad ce." Sakina ta dafe ƙirji ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dole Muhammad zai watsar da magana ta, ba zai damu da ni ba. Lallai Muhammad dole zai ki sauraro na, yana da wannan tsaleliyar mata, ina zai kula ni?" Naja'atu ta ce, "Kai, komai fa na Allah ne, ke dai mu ci gaba da addu'a." Fatima ta fito ta rungume ta tare da cewar, "Antina oyoyo, antina oyoyo." Ahmad ya fito na murmushi tare da cewar, "A'a, uwar gida sarautar mata, yau ke ce a gidan, uwar gida a gidan Muhammad, mata a gidan Muhammad." Ta ce, "Ranka shi daɗe, yau fa ana hutun ƙarshen mako ne haka? In ce ko dai a ɓangaren amarya kake? Na ga kana ta ƙyalƙyali ne a goshi." Yayi dariya ya ce, "Babu ruwanki, ke da ƙanwarki kike yi." Ta ce, "To ai ƙanwata ba raguwa ba ce, idan za ka ƙaro biyu lokaci ɗaya ma ba zai girgiza ta ba." Fatima ta taɓe baki ta ce, "Wallahi kam anti." Ahmad ya ce, A bar dai kaza cikin gashinta." Daga nan suka yi ciki suna dariya. Ni ko ɗan Hamza cewa ne a fige ta kawai, in ta gasu ta yi kyau ne ma ai ba zan gaza ci ba. Dan wallahi lankwame ta zan yi.
A falon Fatima suka zauna suna gaisa. Fatima ta kawo mata abin motsa baki da lemun gwangwami. Surayya ta ce, ba za ku kira min amaryanta da nata baƙuwar mu gaisa ba ne? Ya ce, ni fa dama na san wannan zuwa da kika yi ba na Allah ba ne. Ni na san duk yadda aka yi Fatima sai ta miki waya ta gaya miki cewar Sakina ta zo. Surayya ta ce, la'ila, ka ji ka da wani zance. Kai da Allah da Annabi ni fa ba ruwana da zuwanta. Ni fa kawai amarya na ce ka kawo mini ita mu gaisa, idan kuma ka ƙi ni zan je da kaina, ka sani kuma. Ahmad ya murmushe ce, Surayya da rigima ce da ke, shi yasa fa idan kanwar takin nan tana rigima kike goya mata baya. Fatima ta ɗago kai ta harare shi, eh murmushi ya kau da kai. Ya kira Naja'atu a wayarsa suka yi sallama ita da Sakina suka shigo. Surayya ta ce, Naja'atu amarya kin sha kamshi. Ta yi murmushi ta gaishe ta, ta amsa mata cikin fara'a da walwala, yayin da Sakina ta gaishe ta cikin ɗari-ɗari. Surayya ta ce, Naja'atu ‘yar uwarki ce wannan? Naja'atu ta yi murmushi kafin ta yi magana Fatima ta ce, la anti ita ce fa ta ba wasu Umar 20,000 ɗin nan, kuma kin gan su yau ma da sayayya da ta yi musu. Yayin da Fatima take nuna mata kayayyakin da ta kawo, Surayya ta yi murmushi ta ce, kai to an gode, an gode wallahi. Gaskiya kina da kirki fa ‘yar uwa, kuma kina nuna kina son yara na. Na ji daɗi, na gode, Allah saka da alkhairi. Sakina ta murmushi ta ce, babu komai wallahi. Surayya ta ce, baki ji yanda kika shiga raina ba. Ina son mutum mai alheri, bare kuma in ka nuna kana ƙaunar yarana sai na ji daɗi nan da nan. Duniya ma babu kamar kai. Da Allah Naja'atu, in an tashi bikin ta ki gayyace ni, zan je. Wayar Surayyar ta yi ƙara, tana jin ringin ɗin Muhammad ta san nashi daban ne, ringin ɗinsa special one ne. Sai ta yi murmushi ta kara kunne ta ce, hello daddy, ya aka yi ne? Surayya ta hankali na fa yaƙi kwanciya ne, duk sanda kika fita da mota sai na yi fargaba, ina gudun kada wani abu ya faru da ke. Ta ce, haba daddy, kwantar da hankalinka, na zo gidan Uncle Ahmad kuma lafiya lau. Ya ce yanzu direba zai kawo ni sai ya juyo da motar, ni kuma mu taho tare da ke a motar da kika zo. Ta kashe murya cikin shagwaba ta ce, daddy kenan, sai ka ce wadda zan bata, ka huta abin ka. Ce, ina, ba zan iya ba, gidan babu daɗi da ba kenan, yaran nan duk sun tafi gidan hajiyata. To shikenan my love, ina jiran ka. Ta kashe wayar tana murmushi, masoyina kenan, bai yarda ba ko kaɗan idan bana kusa da shi. Ahmad ya ce, a da ba, a da ba kenan, amma yanzu tun da Wasila ta dawo ai dole ku saurara wa juna. Surayya ta ce, wallahi inda ka san tip da taya haka muke, to ina ruwana da wata Wasila, ni fa mijina kaɗai na sani, kai ma ka fi kowa sanin hakan. Wata wayar ta ƙara shigowa ta ɗaga, hello Husna, mutanen ƙasar waje, kuna lafiya? Ina yaya dan Allah, da gaskiya wannan satin za ku dawo? Kai na yi murna. Fatima sai ƙoƙarin karɓar waya take a hannun Surayyat. Fatima tana cewa, dan Allah anti ki bani mu gaisa mana da ƴar uwata kada ta katse. Ita kuma Surayyat cewa take, Husna ki bani yaya mu gaisa. A haka dai Muhammad ya shigo da sallama. Surayyat bata ji ba, hankalinta na kan waya. Muhammad ya kalli Sakina yayin da ta miƙe cike da ɗauki da murnan ganinsa. Ya saurin ɗaga mata hannu ya dakatar da ita, ya ƙariso kujeran da Surayyat take zaune, ya dafa kujeran ya rankwafo kanta. Da daɗan turarensa ne da ke hancinta. Ta sake wayar ɗin. Fatima ta yi saurin ɗauka tana magana da ƙanwarta Husna. Surayya ta ɗago kanta suka haɗa fuska. Muhammad ya kalle ta suka yi wa juna dariya. Ta zaunar da shi kusa da ita suna kallon juna. Ahmad ya zo ya ba wa Muhammad hannu suka tafa tare da dariya. Muhammad ya ɗago kai ya kalli Naja'atu ce, barka da yamma amarya, kin sha kamshi. Naja'atu ta yi murmushi ta ce, ina wuni, lafiya lauya amarce? Ta ce, amarce ai mun gama, mun bar wa 'yan baya kuma. Sakina ta zame daga kan kujera ta durƙusa ta ce, ina wuni? Ya amsa ciki ciki, lafiya lau. Surayya ta ce, daddy, wannan fa ƙawar Naja'atu ce, tana da kirki, ita ta ba wasu Nabila 20,000, kuma yau mata musu sayayya fal leda. Allah sarki, ‘'yan mata an gode kin ji. Surayya ta ce, daddy, sai kawai na ji kwata-kwata ta kwanta min a raina, ka san ni fa ina son mai sannawa. Da Allah Naja'atu ki gayyace ni bikinki in ya zo ko. Sakina sai kawai ta ji hawaye a idonta, ta kasa daurewa ta sa kuka. Surayya ta nuna alamar rikicewa ta ce, wayyo Allah Sakina, ki haƙuri man, na ɓata miki rai. Ban san maganar da za ta haddasa miki ɓacin rai ba, Allah ya huci zuciyarki. Sakina ta ci gaba da kukanta ƙasa ƙasa irin mai cin ranar. Surayya ta taso daga wajen da take ta zauna kusa da ita ta dafa ta tace, ki haƙuri Sakina, Allah ya huci zuciyarki. Sakina ta ce, ki haƙuri anti, maganar ki ce ta raunanar min zuciyata da kika ce na gayyace ki bikina. Ina ma zan samu damar yin auren, da zan samu damar yin auren da na fi kowa farin ciki da murna a rayuwata. Ni da kike gani na, idan ban girme ki ba to na tabbata za mu yi tsaran juna. Surayya dube ki fa abin sha'awa.
Kina tare da mijinki da 'ya'yanki, ni fa marainiya ce Surayyat, ba ni da uwa, ba ni da uba. Mahaifiyar da ta haife mu biyu ta haifa, daga ni sai ƙanina. Ina da haƙuri da biyayya, haka yasa mahaifina ke tsananin ƙaunata. Ko menene ya ce Sakina, duk abin da nake so haka ne. Abu idan ya shafi mahaifina da yake kula da ni, haka nake kula da shi, don ya amince min sosai. Kama gyaran ɗakinsa, goge takalmansa, ne nake haɗa masa kayan wanki, na bawa komai da mai wankinsa. Idan na wanke, na goge, na dawo da shi, ne zan shirya masa akwaba. Duk yawan kuɗin da za a ƙirga masa a shirya su, ni yake bayarwa a cikin akwati, ni nake kai masa banki, ni nake karɓo masa. Har ta kai banki ma wani lokaci idan Abba zai fitar da kuɗi ko wasu za su shigo, ni nake sa hannu. Mahaifina Alhaji Hamisu mutumin kirki ne mai shahararriyar dukiya, matansa uku, mahaifiyata ita ce uwar gida tun auren saurayi da budurwa, ni ce ‘yarsu ta fari, sannan kuma ƙanina Jabir. Ana goyon Jabir Abba na ya ƙara aure shekara ta biyu, ita ma ta haifi ɗanta namiji, ana kiransa da Nuruddin. A nan ne mahaifina sake auro wata bazaura, sannan ta ita kuma Hajiya ta bawa. Tunda ta shigo gidan sai zaman gidan ya canza. Ta nemi haɗin kan Hajiya Saratu da matar babanmu, suke cutar da mahaifinmu da mahaifiyarmu, suka yi masa sata. Lokaci ɗaya mahaifinmu ya gamu da laruran amai da gudawa, mutuwa farar ɗaya. Mahaifiyarmu ya ji mutuwar ciwon mahaifiyarmu, inda ya rungume mu, Jabir yake ba mu kulawa ta musamman. Dangin mahaifiyarmu ne suka so ɗiban mu yaƙi ƙememe. Hajiya ta bawa da Hajiya Saratu ko kuma kowace da 'ya'yanta biyu duka maza. Nan da nan fa Nuruddin da Zaharaddin su ne 'ya'yan Hajiya Saratu, Shamsuddin da Saifullahi su ne 'ya'yan Hajiya ta bawa. Ina secondary school ajin ƙarshe mahaifina ya gano ɓarnan da suke masa akan dukiyarsa, to sai ya daina ajiyar kuɗinsa da yawa a gida. To duk sai suka yi fushi, kowace sai ta daina girki. Shi kuma mahaifinmu daga nan sai ce ba zai ci abincin masu aiki ba. Kamar mahaifinmu babban mutum, yaushe zan zuba masa ido yana shiga gidan abinci? Da safe nakan je na gaishe shi, na ce da Allah Daddy, kada ka sake zuwa gidan abinci. Ya ce zan yi to zan yi Sakina, kin san ba zan ci abincin masu aiki ba. Dole ne sai dai na je na nemo abinci mai kyau na siya. Abba, daga yau zan riƙa yi maka girki. Ce Sakina, ke da kike makaranta? Na ce Abba, zan riƙa yin ƙoƙari na kammala kafin lokacin makaranta. Na gode Sakina, Allah miki albarka. Tun daga lokacin ne nake wa Abba na girki. Da asuba nake tashi na haɗa break na kai masa falon sa, sai na fito ya fito sannan na tafi makaranta. Idan na dawo da sallah zan yi sallah kawai na haɗa masa abinci. Kicin ɗin nake zuwa don kar ma na bar wajen a sa masa wani abu a ciki. Haka ne yasa ya jawo mana tsana babba a wajen matan babana. Su za su dake ni, su zage ni, su dungure min kai, wulakanci iri-iri babu wadda ban fuskanta ba. Sai dai inda nake jin daɗi, kullum mahaifina cikin sa mini albarka yake. Mun ɗauki shekaru a haka, komai na abbana na sirrikan dukiyarsa sai da ya sanar da ni, kuma ni nake kula da su. Wata rana suka ritsa ni a ɗaki suka ce dole sai na rubuta musu cek na miliyan 2 sun karɓo kuɗin abbana. Ni kuma na ce musu ba zan yi ba, Allah ya sauwaƙe na ci amanar abbana. Shine suka min duka, suka kai ni, suka hau kaina, ɗaya ta ɗane ta shaƙe wuyana suna ƙoƙarin kashe ni. Tun ina wutsul-wutsul har na yi dogon suma, suka fito suna ihu wai na mutu. Abban mu ya shigo a gigice yana jijjiga ni, da ya ga bana motsi ya sa kuka, ya ɗauke ni aka kai ni asibiti. A nan aka tabbatar masa da raina, sai dai shaƙar da aka yi mini ne ya sa ni dogon suma. Na sha wuya kafin na warke. Abba na da ya na gaya masa wanda ya shaƙe ni, ban gaya masa ba, naƙi, saboda na san zai iya sakin su, don ya ga sharaɗin nan za su iya kashe ni da izayan da suke mini. Na taƙaice muku labari dai, wata rana abba na ya bani kuɗi na kai banki masu yawan gaske. Duk irin kulawa ta sai da suka san da suka yi suka sace kuɗin nan, amma sai suka yi wa abba na waya suka ce wai ga kanwar babata ta zo daga Sudan, na bata kuɗin nan duka ta tafi da su. Da yake babata ba 'yar ƙasar nan ba ce, 'yar Sudan ce. Abba ya zo gida ya same ni ina ta kuka, ya ce Sakina, ya aka yi? Ki gaya mini gaskiya, kin ji 'yata? Na ce wallahi Abba, kuɗin da ka bani ne a ɗaki na suke. Na rufe ƙofar da mukulli, na shiga wanka, na fito na ga ƙofar a buɗe, na ga babu kuɗin nan. Shine ce ke shiru Sakina, ba za ki yi haka ba, ba za ki ɗauka min kuɗi ba, na sani kowa ya ɗauka zan bar shi da Allah, da yardan Allah kuma asirinsa zai tono. Nan da ya haka ne ta kuka, matan babana suna ta masifa a ɗaure min gindi. To su ba su yarda ba, dan ni ba ni kaɗai ce nake da haƙƙi a kuɗin ba, wai su ma da 'ya'yansu haka dai da suke 'ya'ya maza aka biya musu nasu kason. Abba ya ce ai ba mutuwa ba, bare a ce a raba gado, ya fice ya ba su waje.
Tun daga wannan lokaci abubuwa marasa kyau suka riƙa faruwa da ni. Wani abun nawa ma komai sai suka gani za su ɗauke, duk wani abin da Abba ya kawo mini za su ƙwace. Ƙoƙari suke su haɗa ni aure da ƙaninta wai don kawai su samu hanyar kwasar dukiyar mahaifinmu. Ina da masoya masu yawa masu sona, amma kowanne idan na auna sai in ga kwaɗayi ne mafi lamarin ɗin. Daga nan na rasa yadda za su yi da ni, kawai sai kawai suka yi haƙuri suka ƙyale ni. Sun sha gaya mini cewa za su yi min ko za su yi yawo tsirara sai su raba ni da mahaifina. A kwana a tashi hakan sai ta faru tsakanina da Abba, sai zagi da hantara, har ta kai da cewa in babu laifin tsaye ba na zaune Abba ya tsare ni ya hana ni na yi masa girki. Duk wasu sirrikansa na wajena ya karɓe ya kai banki ya ajiya. Abba da ya daina bani kuɗin kashewa na sati ma yakan bani kuɗin makaranta. Matan nan dai gidan ba su ban abinci, idan na ɗiba na dafa su yi min shari wajen Abba ya ce kada in ƙara ɗiba masa abincinsa ina dafawa. Haka na kasance, wadda aka dafa ba zan zauna ba za su bani ba, haka zan zauna da yunwata. Dole kuɗin da yake bani na sati nake amfani wajen siyar da kaina da abinci da 'yan buƙatuna. Ina so na tafi Sudan wajen dangin mahaifiyata, ina tsoron yadda in nesa da mahaifina gudun kada su kashe mini shi. Dan uwana Jabir ma yana Misira yana karatu, da yake 'ya'yan su kuma suna bodi ne a Abuja, dukkansu su huɗu, babu kowa a gidan sai 'yan aiki. Haka na kasance. A yau kuwa mahaifina har ta kai ta kawo ko an gaishe shi ne baya amsa, kallo ma ban ishe shi ba. To ya zan yi da wannan hali da nake ciki? Tun haɗuwata da Naja'atu da Ahmad bani da zance sai na abokinsa Muhammad da matarsa Surayya. Ranar da muka haɗu da Muhammad kuma kasa bacci ne saboda ganin ƙaunar da Muhammad ya shiga zuciyata nasa. Na rasa yadda zan yi da ciwon son Muhammad, har ta kai ta kawo na gaya wa Naja'atu. Sai da Ahmad ya zo take masa bayanin zancen, sai jinjina lamarin ya ce gaskiya da ƙyar idan Muhammad zai yarda, saboda Surayyat na da kishi. A nan ne Ahmad ya bamu labarin rayuwarku da gwagwarmayar da kuka sha. Na yi imani da cewa hakika Muhammad da zai amince a aure ni, da na yi sa'a a rayuwata, domin za mu haɗu da uwar gida mai kirki da adalci. Hakika Surayyat mutum ce ke, saboda irin abin da Wasila ta shayi miki, amma har yanzu kina nan kina shuka kina girba mata alheri. Dan Allah dan Annabi Surayyat, ki yi haƙuri, ki taimake ni, ki min adalci, ki min rai, ki tausaya ma halin da nake ciki, ki saka baki Muhammad ya aure ni. Surayya ta dafe ƙirji cike da razana ta ce, aure kuma Sakina? Allah sarki, wannan kenan. Har yanzu muna nan a littafin Wa Nake Aure, littafi na ƙarshe tare da ni na kuɗin Hamza, littafin Hadiza Salisu Sharif. Sakina ta ce, ki yi haƙuri Surayyat, wallahi ina matuƙar son Muhammad, ina son ki, ina sha'awar zuri'ar ku. Wallahi da zuciya ɗaya nake son ku, saboda Allah nake son auren Muhammad. Na roƙe ki don girman Allah, duk ranar da na ci amanar ku, ina roƙon ki, duk ranar da na ci amanar ku, Ubangiji Allah ya tozarta ni, ya mini wulaƙancin da ba zan taɓa ganin daidai ba, wulaƙancin da zan taɓarɓare a rayuwata na ɓace gaba ɗaya. Surayya ta rufe fuskanta da tafin hannunta tana kuka, ta sharewa ta ce, Sakina kenan. Ina matuƙar son Muhammad, ina ƙaunar Muhammad, ina taka tsantsan da Muhammad, ina matuƙar taka tsantsan, ko kaɗan bana so ya shiga gurin da zai ga mata bare har ya ƙyasa ma wata. Idan ina tare da Muhammad yayi kuskuren kallon wata, to kuka nake masa, zai ɗauki lokaci yana rarrashi na na haƙura. Amma a yau Sakina kin zo min da babban al'amari. Ki kalli ido na Sakina, wai ki ce min kina son mijina. Babu komai Sakina, ciwon ƴa mace na ƴa mace ne. Hakika labarin ki ya taɓa min zuciyata, na ji tausayin ki ƙwarai da gaske. Ni ma kuma ina da ƴaƴa mata, ba zan so Nabila ko Hassana su shiga irin wannan hali na rayuwa ba. Sakina, na amince ki aure Muhammad. Na amince ki aure shi. Surayya tana ƙara fashewa da kuka. Sakina ta rungume ta, ita ma kuka take tare da cewa, na gode anti, na gode, na gode, don Allah ki daina kuka, da yardan Allah babu abin da kika min, duk abin da kika min sai kin ga sakayya, kyakkyawan tukuici da aljannar Firdausi madawwamiya. Surayya ta ɗago ta murmushi ta ce, babu komai Sakina, na gode da addu'ar ki. Wannan kenan. A gefe guda kuwa Surayya da kanta ta je batun ta kai batun auren Muhammad gidansu gaban Alhaji. Alhaji ya hau faɗa da nuna rashin amincewar shi, amma Surayya ta masa bayani cikin nutsuwa da kaifin basira ya fahimta. Take nemi abokanansa suka je gidansu Sakina don nema wa Muhammad auren Sakina. Abban su Sakina ya tare su da murna, ya ji daɗin haka, take nuna amincewarsa ya ba wa Muhammad ɗin. Suka yi godiya. Ba da daɗewa ba aka kai kuɗin aure, suka jere suka sa rana. Kwata-kwata sati 4 aka sa, daga nan aka fara harkar biki, babu ɓata lokaci. Tunda aka sa rana, Surayyat ba Abubuwa suka taru suka mata yawa, ganin cewar da gaske Muhammad aure zai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bata kula kowa ba, bata yi wa kowa magana. Duk yadda Muhammad ya so lallaɓe ta, abin ya gagara. In ƙarshe ma in ya takura mata sai ta kama kuka. Wasila tana ciki na ciki na ciki, tana jin kishin auren, amma ita yanda ta tsani soyayya so take Muhammad ya yi auren kawai, ita ma za ta ji daɗi. Kuma a duk yanda za ta yi sai ta sha kan amaryar nan domin su haɗa kansu su takura wa Surayya, dan ta gaji in ta fita ta bar musu gidan ɗin. Ita kuwa gwanda ma kawai ta zauna su zauna a ciko na hudun ma domin su zauna su bar wa Surayya ɗin. Abinda ta gaya wa Muhammad kenan da ya gaya mata maganar aurensa. Sai da Wasila ta ɓata lokaci bata san komai akan maganar auren ba. To shi dai Muhammad kawai ce mata ya zai ƙara aure, ta rinƙa murna tare da cewar Allah ya kawo, insha Allahu Allah ya kawo ƙarshen Surayyar kenan. Ta bi Surayyar har ɗaki tana ƙyalƙyale mata da dariya tare da tafa hannu. Wasila ta ce, "Sannu yar gwal, sai kuma gashi Muhammad zai aure, ashe ke ma baki ishe shi ba kenan, baki isa ba ki ɗauke masa nauyin buƙatarsa. Yar masu iya mallakar miji da iya kissa, to yau dai kissar ki ta tashi a banza, zaki bar Muhammad ya ƙara aure. To don haka ya rage naki, bari ki ji in gaya miki abinda kika yi mini, kika fitar da ni da ƙarfin tsiya, kika na koma baya, to ke ma dai zaki koma baya, kuma kina uwar gida, yanda kika san kika sa na koma baya, da yardan Allah wannan amaryan da za ta zo gaba ɗaya sai ta fidda ke daga gidan ma ba wani abu ba, tun da kin fi ƙarfi na, ai ita tana nan." Ta juya ta fita tana mata gwalo, ta haɗa kai da gwiwa tana kuka, ta share hawaye, ta ɗaga hannu sama ta ce, "Ya Allah kana gani, Allah ka ji kaina, Allah kana kallo na, ka san halin da nake ciki, Ubangiji na roƙe ka dan alfarmar Rasulillahi Muhammadu, Allah duk wani ƙoƙarin ƙulla min makirci da kake, Allah duk mai ƙoƙarin ƙulla min makirci a gidan nan, Allah ka ga bayansa, Allah kar ka bashi iko dan albarkan Annabi da Alƙur'ani. Ya Allah ka kaɗe mana fitintinu, ka haɗe kawunan mu, ka ba mu ikon zaman lafiya." Nabila ta shigo ta yi tagumi tana kallon Surayyah. Nabila ma kuka take, ta ce, "Mama, dan Allah ki haƙuri, ki daina kuka da abin da Umma take miki. Ki daina sa damuwa a ranki." Surayya ta kama hannun Nabila tare da cewar, "Kar ki damu yata, ba dan umman ku nake kuka ba, ba dan abin da san ba. Dadin ku ne zai aure. Nabila, kin san dai ina da matuƙar kishi, tun da kishi halitta ne, ki haƙuri mama. Ki daina yawan damuwa, ba na jin daɗin ganin ki a wannan yanayi." Surayya ta yi murmushi ta ce, "Na daina, Nabila." Abin na Surayya sai ya zamo gaba yake, gaba gaba yake, don wata ƙwaƙwaran magana ma ta daina haɗa su da Muhammad, sai dai ta bi shi da kallo tana share hawaye. Abin da ya damu Muhammad, ya rasa inda zai bullo wa lamari, yana fama da masifar Wasila, ga Surayyar da ta zame masa kurma, ba ta ce masa in bare in. Rabon da ta fito falo ma har ya manta da lokacin. Ya shigo same ta ɗaki ya ce, "Yanzu abincin ma ba za ki taso mu ci ba?" Shiru ta masa kamar ba da ita yake magana ba, ta langwabe tamkar mara lafiya. Tashi ya ɗebo abinci ya buɗe, ya yi ta buɗe bakin ta ya bata taki, yana ta mata magana ta yi shiru kamar bebiya, amma Muhammad hakan ya tada hankalin shi tare da cewar, "Haka zaki min kenan, haka zaki min Surayya? Ke kika haɗa auren nan, kika matsa min akan auren nan, kika je kika sanar da mahaifina, kika sa na je mahaifina samu mahaifin yarinyar nan Amina, yanzu sai ki zo ki zare hannu kina mini wani in yanna sun mun buku mun me haka? Ba in bare to ki je ki gaya wa Alhaji cewa na janye maganan auren nan, a fasa, bana so. Ta je ta nemi wani ta aura, shikenan." Na miƙe, ko da yake bari na je da kaina na gawa Alhaji. Yana fita kawai ta miƙe ta riƙe shi tana kuka, ya koma zauna ta ce, "Kai haƙuri Daddy, na rasa yadda zan yi ne da inda zan sa kaina. Idan ina magana ma wani nake ji, yanayi nake ji, zuciyata kullum ɗaci take, na rasa yadda zan yi da rayuwata Daddy, zuciyata tana ciwo. Daddy, ka mini addu'a, dan Allah ka min addu'a, na shiga uku wallahi." Cikin tausaya mata ya kama tofa mata addu'a har sai da ta ji ta samu nutsuwa, ya ta rarrashin ta yana bata baki. "Ki haƙuri Surayya, komai muƙaddari ne a rayuwa. Allah yana jarabtar bawansa ta inda ya so ko domin ya gwada imaninsa. Surayya da kika gani babu yadda za a yi, kin yi babban jihadi ne wallahi da kika tsamo yar uwarki musulma da take cikin wani hali, kika amince ta auri mijinki, kika kulla sunnar ma'aiki. Allah kaɗai ya san tanadin ladan da ya miki ranar alƙiyama. Ki kwantar da hankalinki, aure kika haɗa, aure dai ba za a fasa ba tunda ya kasance haka, ki haƙuri." Ta rufe baki tana hawaye. "Kar ka yi haka Daddy, kada ka zamo mai butulci ga Ubangiji, ai ba kai kaɗai bane namiji akan hakan, tunda ya zaɓo ya baka.
Wata ya ƙara maka wata ma, dan kawai ya san za ka yi adalci tsakaninmu ne. Aure dai ba za ka fasa shi ba, ka yi aurenka, Allah ya sa alheri. Kai dai kawai ka ci gaba da yi min addu'a, Allah ya san sauta min zuciyata. Malamai uku ne a wajen nan waɗanda suka yanke, wanda suka sauke wa Surayya da Alƙur'ani, aka rinka mata rubutu tana sha. Cikin ikon Allah ta samu sauƙi a lamuran kanta. Saura sati 2 dai biki, Wasila ta same shi a ɗaki ta ce, wai ba za ka ba mu kayan faɗar kishiya ba ne? Ya ce, zan ba ku mana, me kuke so na ba ku? Ta yamutsa fuska ta ce, 200,000. Ya ce to. Ya ɗauko cek ya rubuta guda biyu, ce gashi nan, ki ɗauki ɗaya ki kai wa Surayya ɗaya. Ta karɓa ta fita ta yi ɗakin Surayya, ta cilla mata cek ɗin, ta ce gashi nan, ba don halinki ba sai dai ba don. Bayan da ta juya ta fita sannan Surayya ta ɗauki cek ɗin ta nufi ɗakin Muhammad, ta shigar da sallama. Ya amsa mata, ta nemi waje ta zauna, ta ce, Daddy, kuɗin me wannan ka aika min da shi? Ya ce, kuɗin kayan faɗar kishiya ne. Ta me? Ta kawo masa gabansa ta ce, ni ba na so. Ta ajiye masa. Ya ce, haba Surayya, me yasa kike mini haka ne? Ba kya so zuciyata ta huta? Haba Surayya. Ta maraice cikin kuka ta ce, ni ba na so Daddy, me zan yi da su? Ka riƙe kuɗin ka. Ya ce, a'a Surayya, dole ne na baki, haƙƙinki ne Surayya, ko sun yi miki kaɗan ne na ƙara miki. Ki gaya mini Surayya, naki ne, ko ma me kike so zan yi miki. Ya ɗauko biro da cek ya ce, to bari na ƙara miki rabin raina, ko da yake gudan raina ce make. Ya rubuta miƙa mata, ta duba ta ga 500,000, rabin miliyan. Ta ce, Daddy, to ita kuma Wasilan fa? Ya ce, to kawo mana ita ma na ciki ce mata. Ta ce to. Ta miƙe ta yi masa godiya, ta nufi shashin Wasila, ta ce mata, to kin ga da yake matsayi matsayi ne, ni na fi jin abin ma 200,000 na fi ajin shi, kin ga dai 500,000 aka rubuta min. Ita ta yi mata gwalo ta yi gaba abinta. Wasila ta miƙe da masifa ta nufi ɓangaren Muhammad, tana zuwa ta cilla masa, ne za ka yi ma wulaƙanci, ka ban 250,000, ka ban 200,000, ita ka bata 500,000. Aure ne fa, aure ya fi aure ne ko me? Ya ɗauki cek ɗin ya mayar mata 500,000 ya miƙa mata. Ta fincike ta yi waje tana girgiza kai kawai. Daga nan fa aka sha shagalin biki. Yan uwan babarta daga Sudan suka zo, inda aka yi abin arziki, suka yi duk abin da za su yi. Sakena abbanta ya bata mamaki, bata zaci zai mata wani abin arziki ba, sai gashi da kansa ya ɗauke ta zuwa Dubai, ya ce ta zaɓi duk abin da take so, sai kaya, sai ɗin gado uku uku wanda suka yi mata duk tsadansu. Ya ce mata haɗaɗɗen gilas ɗin da take buƙata da ƙayatattun kaya da fulawoyi masu kyau masu ƙayatar da ɗakin amare. Ya saya mata mota mai ƙayatar da komai, duk abin da zai ƙayatar da kayan kicin da duk wata na'ura da za ta sauƙaƙa mata aiki. Ya saya mata saitin sarƙa babba da komai da komai na fitar baki da kuma tsadaddun sutura na biki. Haka ya haɗa mata. Da suka dawo gida, dangin uwarta suka je suka yi mata jere a gidan Muhammad a ɓangarenta da yake shashin kowace daban ne da kuma wadatar ɗakuna, sai kuma suka cinye kayan Sakinan ɗin. Wajen yayi kyau sosai, yayi tsaf, kowa idan ya je ya gani sai ya burge shi, ya yi sha'awa da ma na sani. Surayyar kuwa kayan babban falonta ta kwashe tamkar ƙaramin falonta, ta tura wa Sadiq da kuɗi da yake a can a satin za su dawo, ya yi mata odar setin kujeru da kayan ado, aka shigo da komai da show glass da duk fulawowi, duk abin da ya kamata, talabijin katuwa da kayan bango da kujerunta da labulaye da kafet da duk wani abu, darduma da kai komai. Ana ya gobe za a ka amarya. Wanta Sadiq da matarsa Husna da 'ya'yansu uku suka sauko Najeriya ranar kuma wanta Aliyu ya je Chad ya taho da masu haɗawa a falonta suka haɗa komai. Yanda falon nan nata ya tsaro ya yi kyau kamar sarauniyar London. Muhammad yana shigowa riƙe baki cike da mamaki ya ce, Surayyat, wannan falo kamar ba a ƙasan nan ba. Surayyat, kin burge ni wallahi wajen iya tsari. Ya shigo wajen Wasila, yanda falon ta yake haka yake, ba abin da ta canza. Muhammad ya kalle ta cikin ɓacin rai ya ce, me zan gani haka? Ke abin da kika ba abin da kika gyara ne? Ta yi masa wani irin kallo ta ce, au, ni ma zan gyara, ni zan gyara, ba kai zaka gyara ba. Cikin fushi ya ce, ba zan gyara miki ɗin ba, kuɗin da na baki me zaki da su? Ta ce, kana nufin 500,000 ɗin da ka bani gyara zai mi? Nawa ka kashe wa Surayyar? Kana nufin ban san kai ka gyara mata babban falon ta bane? Ya ce, Allah sauwaƙe miki, haka zaki ƙare da rashin wayo shashasha. Abinda na baki shi na ba wa Surayyar, ta ƙara da kuɗinta ta tura ma wanta miliyan 1 mata komai. To sai me? Ya siyo mata abin da take buƙata. Sai ki zauna ai, kar ki gyara ɗakin ki da kuɗin ki, wannan ya rage naki, ke za ki fita daban a cikin su. Fice ba ta waje. Ita kanta Wasila ta san Muhammad ba zai wa Surayyar gyaran ɗaki bai mata ba.
Ita da kanta ta san Surayya tana da adalci, ba za ta bari Muhammad ya mata wani abu a ɓoye ba tare da ya mata ba. Komai sai ta ce ya je ya mata. "Daddy, Daddy, ya za ka yi min kaza ba kai mata ba?" Sai ki je ki karɓi naki rabon. Dole Wasila za ta fitar da kuɗin nan, ita ma ta yi gyaran abin da ya sawwaka. An sha shagalin biki kuwa da bidiri wajen shirye-shiryen biki. Da yamma amarya Sakina ta aiko wa da Nabila da Hassana ɗinkakkun les da goggorinsu na ankon fati da za a yi a ranar da daddare. Bayan ɗan aikin ya tafi, Surayya ta ce, "Daddy, wannan kayan fa?" Ya ce, "Na fatin da za a yi ne an jima da daddare." Ta ce, "Amma dai Daddy, kai ba za ka je ba." Ya haɗa rai ya sha murdan dan kada ta yi rinjaye a kansa, ya ce, "Za ni mana." Ta ce, "Wani irin za ka je don abin kunya kuma?" Wasila ta ce, "Wani irin abin kunya don ya je fatin aurensa?" Surayya ta ce, "Haba da Allah, shi kawai sai ya je, ga 'ya'yansa ma sun je, bai kamata ba, wannan bai dace ba." Wasila kuwa ta ce, "Wani irin rashin dacewa ne? Ai zamani ne." Muhammad ya ce, "Wato gaya mata dai." Ta ce, "Daddy, gaskiya fa sai dai kawai cikin biyu a yi ɗaya, ko kai ka haƙura yaranka su je, ko kuma yaranka su haƙura kai ka je." Ya ce, "Daga ni har yarana babu mai haƙura, za mu je. Ke ma in za ki shirya mu je mu je." Ta zuba masa harara ta ce, "Allah ya sauwaƙe." Ta tashi ta bar wajen. Wasila ta shige ɗaki tana murna, ta ji abin da take son ji. Allah shi ƙara, in Allah ya yarda ita ma kishiyar nan sai ta yi sanadin barinta wannan gidan gaba ɗaya, ko kuma ta yi sanadin barinta uwar gida. Da yake a ɗakin Wasila yake, ita ko Surayya sai ta rufe ɗakin ta ta ƙi fita. Tana jin bugun ƙofar sa ta ƙi buɗewa, shi kuma ya so su fahimci juna da Surayya, baya son ɓacin ranta, amma ta ƙi buɗe ƙofar tata. Ya ɗakin Wasila ta rinka tunzura shi tana ingiza shi kawai ya je abin shi, idan bai je ba ai ba zai wa amarya adalci ba. Wasila take ta zunzuga shi tunda ita ma iyalinsa ce, sai ya ga dacewar gaskiyar Wasila ce. Sakina ma fa a halin yanzu ta zama iyalinsa tunda dai an ɗaura aure, amma Surayya ta so kanta, tana so ta bi ranta ne kar ya yi adalci da ta ce kada ya je fatin nan, don haka ya share kawai ya tafi shi ma tunda akan gaskiya yake. Da daddare Wasila ta ƙara gyara wa Nabila da Husna kwalliyansu a jerin motocin abokan ango suka tafi motoci. Babban abokin ango ya ja ango a dan ƙarerriyar mota suka jera zuwa wurin don ɗauko amarya da ƙawayenta. Suna zuwa babu ɓata lokaci yana cikin mota bai fito ba, abokanansa suka rinka buɗe motoci suna kwasan amarya suna ta shiga, sai ƙawaye suka gama shiga sannan ta fito. Aka fito da amarya cikin ƙayatacciyar kwalliya tana ta walwale da sheƙi. Ahmad ya buɗe mata bayan mota kusa da angonta tare da cewar, "Ranki ya daɗe amaryarmu." Ta yi murmushi kawai. Wajen fati da ya haɗu, Daula Hotel suka kama gaba ɗaya. Aka sauko ƙananan yara a gaba, ango da amarya na biye da su, bayan su Hassana da Nabila ce, sai kuma ƙawayen amarya da suke biye da su. Ana ta fesa turaruka yayin da wasu suke ta yawo da fulawowi. Abokan ango suna watsa kuɗi, don haka ango da amarya suka yi jawabin barka da zuwa. Aka nan da ya makaɗi ya sake kiɗa, aka rinƙa ruwar kuɗi, sannan aka dakata da kiɗan za a ci abinci. Kowa yana zaune tsit inda za a hau za a kawo tebur ɗin nan komai. Fati dai ya ƙawatu, ya ce kowa ya ci ya sha, an raba naira. Ƙarfe 10 aka tashi daga wurin fatin nan. A daren kuma aka kawo amarya. Yan uwan amarya sun ba da amanar daga kishiyoyinta yayin da aka yi addu'a da fatan Allah ba da zaman lafiya. Bayan an watse ne gida ya rage daga amarya sai kishiyoyinta. Ango ya haɗa su a babban falo ya ce, "To alhamdulillah, yau Sakina ke ma kin zamo ɗaya daga cikin iyalina. Dan Allah ina so ku haɗa kai ku riƙe min amanar darajar gidana, ba na so na ji cece ku ce bare ya kai ga yin faɗa. Ga Surayyar nan ita ce uwar gida, tankar takarin gida kenan." Wasila ta tare numfashi ta ce, "A'a, gwanda ka mata bayani sosai." Ta ce, "Kin ganin nan, ni ce dai uwar gida. Auren saurayi da budurwa muka yi, na haifi 'ya'ya biyu suka yi sun yi wayo sannan na aka auro ta. Shine fa ta san yadda aka yi har ta yi min juyin mulki ta koma uwar gida." Muhammad ya ɗaga mata hannu tare da cewa ya isa haka, ba na son maganar Wasila tana ta yi yawa don za ta ɓata wa Surayyar rai ne, don ya san daman yau Surayyar fushi take da shi saboda sun samu saɓanin ra'ayi. Gashi kuma ta ƙi kula shi ma, ta ɗaura fuska ta ƙi kwata-kwata. Suna haɗa ido da shi ce, "Surayyar, me zaki ce?" Ba tare da ta kalle shi ba ta juya ta kalli Sakina ta murmushi ta ce, "Ni dai fata na Allah ba mu zaman lafiya. Sakina, sai ki haƙuri da kasancewarki a sabon waje. Ki ji ki gani, ki ji ki ƙi ji, ki gani ki ƙi gani, don haka kuma kada ki kuskura. Haka zalika kuma kada ki ji ki hau dan wani abu ga abin da kika san bai shafe ki ba, kuma kada ki sa kanki a ciki, don sai a samu zaman lafiya ta haka." Nan dai suka yi addu'a suka shafa. Surayya ta miƙe za ta tafi, ya ce, "Haba uwar gida, ki tsaya mana, ni zan miki rakiya fa." Ta murmushi saboda kada Sakina ma ta gane halin da take ciki, ta ce, Wallahi na barka, ka bar shi sai da safe. Ta yi tafiyar ta. Ledodi 5 ya shigo da sunan sayan baki ya ba wa mutanen da suke wurin guda biyu na yaransa. Alhamdulillah, Sakina ne ta cika mace. Yadda dai Muhammad ya same ta, ya same ta yadda kowane namiji zai so ya samu matarsa. Don haka Muhammad ya yi ta lallaɓa ta yana ririta ta. Da asuba ma shi ya mata wanka, ya alwala, ya fito ya buga mata matansa ƙofa ya ce shi fa zai wuce. Ya je tashi yaransa suka tafi masallaci. A lokacin da suka dawo ya hango Surayya da kicin yana ta ya nufi hanyar kicin din, sai dai kawai sai ta rufe ƙofar har ma da sakata ta sa. Yayi yayi ta buɗe masa ta ki buɗewa, kuma ta ƙi ce masa komai. Da ya gaji ya tafi ya leƙa ɗakin Wasila har ta idar da sallah ta koma bacci. Ya ji tausayin Surayyar, ya san tana ƙoƙarin fitar da shi da kuma haƙƙin shi da duk wani abu. Wasila da Wasila ne da za a yi auren nan da akwai matsala, ya san ba za ta yi mishi break ɗin ba ma, sai dai su ci na 'yan aiki. Amma Surayya ta kashe baccinta, za ta yi musu break da komai don kyautata musu. Ya tafi ɗakin amarya tana kwance, ya fara ɗaukan ta ya mata ya da ita kusa da shi ya ce, "Sakina, bacci zaki koma?" Ta ɗan buɗe ido kaɗan cikin bacci ta ce, "Wallahi bacci ne fal ido na." Ce, "To bari na taya ki baccin." Surayya tana kicin tana aikinta, ta fere dankali manya-manya ta ɗora akan wuta yana ta tafasa, ta sauke, ta haɗa komai ta baza shi a ɗan wurin ya sha iska. Ta ɗauki ƙaramar wuƙan nan ta feɗe cikinsa, ta ɗauko niƙaƙƙen naman nan da magi da kori da onga da reko wadda ya ji da yaji da attaruhu da albasa, ta rinƙa cusa a ciki. Ta haɗa komai ta yi musu ƙosai, sannan ta yi ƙosan ƙuli, ta yanka ƙwai ƙanana ƙanana yadda ya haɗu komai, sannan ta gasa musu biredi wadda aka kwaɓa shi da zallan ƙwai da fulawa da blueband da zuma da 'ya'yan inibi duka. Ta haɗa komai, ta zo ta jure ta yi soyayenta, ta jera komai a babban falo, ta gyara ko'ina, ta kuma sa haɗaɗɗen turaren wuta, ƙamshi mai daɗi yake ta tashi. Wannan kenan. Har yanzu muna nan a littafin Wa Nake Aure Ne fa. Daga nan da ta gama ko ina kamshin daɗi ke tashi, ta shashinta ta shiga ta yi wanka, ta ƙayatar da fuskanta da kwalliya, ta saka wani tsadaddan farin yadi sol mai kyau, yana da dishin dishin gol a jikin shi. Yar ƙaramar riga ce fitet a jikinta mai guntun hannu, rigar ta yi mata cif cif a jikinta, yayin da suke ɗin nan ya mata tsantsan. Ta sha adon gol yare da sarƙa manya, ga awarwaron su, ga zobuna. Tuni tana ta ɗauki ƙyalli tana ta sheƙi da walwale kamar ita ce amaryar. Muhammad ya fito, Muhammad da amaryarsa Sakina sai da suka sheƙa kwalliya suka fito kan tebur don karyawa. Muhammad ya buga wa wayar Surayya ya ce ta fito su yi break, ta ce ga ta nan zuwa. Muhammad ya sake buga wayar Wasila ya ce ta fito su yi break. Wasila kuma a lokacin ta tashi bacci ma ta ce to gata. Ta miƙe ta shige toilet ta yi brush haka, ta ɗaura zani akan rigar bacci ta fito. Shi kansa Muhammad sai da ya ji kunyar idon Sakina, duk da dai ya san halin Wasila, amma bai zata za ta fara nuna ma baƙuwa halinta ba tun daga yanzu. Allah sarkin daɗi kuwa. Surayyar ta taho tana ta wani yauƙi da yanga da shauƙi kamar ba ta son taka ƙasa. Daddaɗan ƙamshinta ne ya cika musu hanci dukansu. Ta zo ta durƙusa har ƙasa ta ce, "Daɗi, ina kwana?" Ya amsa mata da lafiya lau, ina yara na? Ta ce duk sun tafi makaranta. Ta ce, "Anti Wasila, ina kwana?" Ta ce, "Oh, da baki gaishe ni ba, sai da kika ga Surayyar ta zo zaki gaishe ni, sannan zaki gaishe ni, ki riƙe gaisuwar ki, bana so." Ta ce, "Haba anti, ki haƙuri mana." Anti Wasila ta dakatar da ita ta ce, da Allah ya min shiru munafukar banza, ya ishe ni. Muhammad ya girgiza kai ya tsaki ya ce, "Kai kai Wasila, wallahi wallahi ki kiyaye ni, ba zan fa ɗauki wulakanci da rashin mutunci a gidana ba." Surayya ta zuba musu soyayyen dankali mai nama da kwai a ciki wanda ta sa a faranti, ta zuba musu kosan da ta yi musu a wani plate, ta jera musu haɗaɗɗen biredin da ta gasa musu, ta haɗa musu da shayi mai kauri a kofuna huɗu, kowa ta dire masa a gabansu tare da cewar bismillah ku. Kowa ya saki jiki yana cin abinci kamar yadda suka saba, sai dai Sakina ta kasa sakin jikinta sosai, sai cokali da take ta juya a ruwan shayi. Muhammad ya gama hankararsa an cin break ɗinsa, ya juyo da kujerar Sakina ya jawo gabansa ya ce, "Na ga ba kya son cin abinci, ni kuma a gidana ba a zama da yunwa, ɗora miki zan yi." Ya fara bata yana tura mata, tana karɓa tana ci da ƙyar, tana mai jin daɗin break ɗin nan. Takaici ya cika zuciyar Surayyat, amma sai ta dake ta ci gaba da cin abincinta, ta ma ƙi kula su gaba ɗaya. Wasila kuwa bata damu ba, domin ita ta ma fi son ta ga abin da za a takura wa Surayyat, tunda dai dama hanyar da za a bi ta kuntata wa Surayyat take nema. Ta rinka jin abincin yana gunduranta har tana jin wani irin ɗaci a maƙogwaronta na takaicin abin da Muhammad ke yi ma wata a gaban idonta. Ta ture farantin gabanta ta miƙe. Wasila ta ankare da ita, sai ta yi murmushi ta ce, "Haba Surayyat, har kin ƙoshi ne? Ya za a yi ki tashi?" Ta ce, "Abincin ya ishe ni ne, na ƙoshi." Wasila ta yi dariya ta ce, "Ke dai Surayyat, faɗi gaskiya, menene ya taɓa ranki? Wato kin fiye kishi ko? Baki ga amarya ba ce, ai dole ya lallaɓa ta." Surayya ta kalle ta cikin takaici ta ce, "Allah sarki, Ke kika ji da wannan? Ta ja kujeran gabanta za ta tafi. Muhammad ya kalle ta, murmushi, ya watsa mata ruwa wani uwar harara. Ta yi saurin ɗauke kanta domin kada Sakina ta gani. Ya ce, "Haba Surina, ya za ki tashi baki gama break ba?" Ta ce, "Na fa ƙoshi ne, Daddy." Ya ce, "Haba Surayya, gaskiya ba ƙoshi kika yi ba, don Allah zo ki zauna na baki. Kin san ba na son zaman ki da yunwa." Ta ce, "Daddy, a ƙoshi nake. Ka san ni fa ba yarinya ba ce da zan yi abin da zai cutar da ni." A hankali ta juya ta yi ɗakin ta, ya murmushi, ya fi kowa sanin laifinsa. Surayyansa ya san ta da zafin kishi, ta yi masa haka ta waye ne, dole kawai ya sauko da ita daga kujerar naƙi da ta hau. Ya tashi ya bi ta ɗakin ta. Wani haushi da kishi ne ya zo zuciyar Wasila. Wasila ta ce da Sakina, "Aikin gan shi ko? To na gaya miki, mijinta ce kika aura, yanzu ba shi da sukuni sai ya ga ya shawo kanta." Sakina tagumi ta yi ba tare da ta ce komai ba. Ya bi ta ɗaki, tana zaune gefen gado, tana ganin ya shigo ta juya masa baya. Ya ce, "Haba Surina, me ya zaki min haka? Ina ruwana da kai ne? Me na yi maka ne? Kada fa ka rena mini hankali. Dan kayi wa amaryarka wani abu shikenan za ka rinka min wulakanci? Dan kayi amarya har ka rinka bata abinci a gabana a baki kana bata? To wallahi ba zan lamunta ba. Ni ba mata wani abu ne ba fa, ba mata na rako duniya ba. Dan matarka ce ka yi sabon waje shi yasa za ka wulaƙanta ni." Ta sa kuka. Ya zauna bakin gado yana rarrashinta da wani irin shumin kallo mai birkita mata ƙwaƙwalwa tare da cewar, "Surina, ina son ki Surina, ƙaunar da nake miki ta yi yawa Surina, kina fushi da ni ba zan samu sukuni ba. Ni ne fa Muhammad mai ƙaunar ki, har yanzu babu wata ƴa macen da darajar ta ya kai naki a zuciyata. Allah ne ya haɗa auren mu da Sakina, kuma ke ce ginshiƙin haka na auren mu. Ki haƙuri Surayyar, mu kula da yarinyar nan har ta zamo 'yar gida. Duk tsarin da kike so Surayyar za a yi, ki yi haƙuri Surayyar, ki ɗauke idanunki akan abin da zan yi mata na lokaci kaɗan. Na san ke mai adalci ce, kina za ki min afuwa, don Allah ki guje min faɗawa halaka, ba zan danne haƙƙin wata ba." Ta ɗaga kai ta ce, "Na gane, na fahimce ka, in Allah ya yarda ba za ka ga ɓacin raina ba." Ce, "Yauwa Suri, na gode. To tashi ka tafi, je ka wajen matarka, kada ta yi fushi." Ya ce, "Ke kin huce?" Ta yi murmushi, "Na huce mana." Yana fita ta tura ƙofar ta sake ta hau gado. Ba da jimawa ba bacci ya ɗauke ta. 12 ta farka, tana miƙewa ta nufi kicin don yin girki. Ta an gama komai da za ta yi na girki, duk kalan girkin da za ta yi sai da ta haɗa musu, sannan ta gyara babban falo, ta kuma haɗa turaren wuta, tana koma komai, ta fesa air freshener, sannan kowace kusurwa na ɗakin ta ɗauki sanyin AC, ko ina ya ɗumame da sanyin daɗi, yana ta fitar da ƙamshi mai daɗi. Ta zo falo ƙarfe 2, ta zo ta yi sallah, ta wanka. Bayan da ta gama ne ta ɗoro alwala saboda la'asar ta san za ta riske ta. Ta yi la'asar, ta tsaya gaban madubi ta tsara kwalliya, shafa nan, goge can, ko ina ɗas. Ta saka wani yadi mai ruwan ƙasa, amma ya mata mugun kyau. Fulawoyi ne masu kyau masu ratsi a jikin shi. Yadin mai kyau ne kamar mai ɗan ƙaramin fited ne, ya lafe lum a jikinta. Ta sa fashion ɗin dutse mai kalar ruwan hoda, sannan ta sa abin hannunta wadda ya mata kyau shigo jikinta daidai da ribon ɗin da take jikinta ma kalar kayanta ne. Ta yi ɗaurin ɗan kwalinta wadda ya ƙara fito da sigar kyanta. Ƙarar wayar da ta ji ne alamar suna jiranta wajen cin abinci. Ta ce, "Ga ta nan fitowa." Ta feshe jikinta da turare ta fice. Amarya ita ma ta canza kwalliya. Ta yi kwalliya ne na wani material mai kyau mai fulawoyi, an zagaye fulawoyin da ƙyalli da fashion ja kalar kayanta. Ta yi kyau sosai, tana ta ƙyallin amarci. Wasila tana sanye da atamfa Holland gaba ɗaya ƙamshi da take, sai ogansu da yake sanye cikin wani irin shadda ruwan hanta ta zarce har ƙasa. Daga ganinta sabuwa ce ɗar irin ɗinkunan da yana angwanci ne. Cikin raha da barkwanci suke cin abinci, ana ta wasa da dariya, amma Wasila tunanin hanyar da za ta bi ta ɓata wa Surayya rai kaɗai take ta yi a rayuwa. Suna gama cin abinci Surayya ta ce, "Da Allah Daddy, ina so zan je wajen umma na." Ya ce, "Haba Surayya, saboda me? Ba na son fitan nan da kike fa, ke kanki kin sani." Ta ce, "Daddy, umma ta ce fa, kuma kwana 2 ban ganta ba, ba na jin daɗi, kuma ka san ba ta da wata ƴa mace mai ɗebe mata kewa sai ni." Ya ce, "To zaki je, shi yasa zaki tada min da shagwaba. Wai ke yar auta ko?" Ta yi murmushi ta ce, "Daddy kenan, dan Allah ka bari na je tukun." "To ɗauko mayafi na raka ki." Ta ce, "Daddy, kana zama a cikin iyalanka shine zaka wani raka ni? Ka huta kawai, ka yi zaman ka, ni kaɗai zan tafi." Ce, "Ina, yanzu ma ai iyalin nawa zan yi marakiya." Wasila ta ce, "Daddy kenan, ni ma ina so na je gida." Ya ce, "Kai, ba yau ba." Ta ce, "Daddy kenan, ta ya zaka ce mini ba yau ba, kuma wai ka ce kana adalci tsakanina da Surayya? To yanzu gashi nan ka bar ta ta je gida, ni ka hana ni." Ya ce, "Ba rashin adalci ba ne wannan, ba rashin adalci ba ne. Ke ma da kika fara tambaya ta na barki, idan Surayya ta tambaye ni ba zan bar ta ba. Kin san ni ba na son ku fita gaba ɗaya saboda yara, ga kuma Sakina baƙuwa ce a gidan." Baƙuwa fa kace?
Ba zai yiwu kuma ku bar ta ita kaɗai ba, ƙwarai ba kuwa na ce ba zai yiwu a bar ta ita kaɗai ba. Wasila ta ce shikenan ba wani, ni dai kawai ka mini rashin adalci saboda ka fi son Surayyar, ko me take so zaka mata dan kana gudun ɓacin ranta. Sakina ta kalle shi ta yi murmushi ta ce daɗi ka yi haƙuri ka tafi da ita, babu komai, ni zan zauna a gidan ne kaɗai, na san ba jimawa yaran za su da daga islamiyya su ɗebe min kewa kar har ku dawo. Murmushi ya girgiza kai. Sakina kenan, ki ƙyale Wasila, tana son rigima ne da neman faɗa, ita dai kawai tana so ta ɓata wa Surayyar rai ne, domin haka ne take wannan abin, duk halaccin da Surayyar ta yi mata, ita ko wannan kalma ne ta harzuƙo ta. Yace ta wai da ya ce Surayya ta mata halacci a rayuwa, yarinyar da ta raba ta da uwar gidanta ta mai da ita baya, sai da ta miƙe tsaye ta kama masifa. Gaskiya daɗi, ni fa bana son irin wannan maganganun, na gaji da rashin adalcin da kake gwada min akan Surayya. Ya ɗaga mata hannu, ya ishe ki haka, fice ki bani waje. Nuna mata hanyar ɗakin ta, ta juyo ta ga Surayya tana ta gyara kwalliyanta ta ƙara kyau. Yarinya sai ka ce ita ta yi kanta don kyau, ga ta da iya kwalliya, ga yauƙi da yanga da take. Waɗannan abubuwa duk su suke ƙara ingiza ƙaunar Muhammad, ƙaunar ta a zuciyar Muhammad. Wasila ta bangaje Surayya ta dafe kafaɗa ta ce haba anti Wasila, wannan wata irin ɗabi'a ce haka, menene haka, me yasa kike son abu irin na halin dabbobi ne? Wasila ta yi kanta za ta dake ta. Ni kike cewa mai halin dabbobi? Muhammad ya ce ƙwarai kuwa, in kika taɓa mini mata kuma sai ranki ya ɓaci. Ya ja Surayya ya ce mu tafi. Suka fice suka bar Wasila da ɗaci rai. Wasila ta kalli Sakina ta ce wallahi idan ba haɗa kai muka yi da ke muka ga bayan Surayyar ba sai ta ga bayan mu, makirar yarinya ce, munafuka ne da kike ganin ta, ki bani haɗin kai mu kai mu ci ubanta a gidan nan. Sakina bata ce komai ba, ta ce hmm. Surayyar da Muhammad kuma suna tsayuwa suka yi wa Umma tsaraba sosai, sannan suka ƙarisa gida. Umma ta tare su da murna ta yi musu barka da zuwa. Ya na gan ku haka a cikin mazajen nawa da kishiyoyin nawa shine kuka kasa taho mini da ko guda ɗaya? Surayya ta ce wallahi Umma kin gan mu mu kaɗai, sai Yadi da Abba wato Umari kenan mai sunan babanta suna gidan Hajiya, yau kwanan su uku a can, su kuwa ragowar suna Islamiya, ba su san ma lokacin da muka taho ba. A yanda suke ta hira Umma haka suke a can, ba su san dare yayi ba, ba su da lokacin kansu sai dare. Umma ta ce haka ne fato, Allah ya taimaka. Muhammad ya shigo durƙusa har ƙasa ya ga da Umma cikin jin daɗi da fara'a ta amsa, muna ta ganin aiki, Allah ya sa albarka, albarka, Allah ya albarkaci bayan ku. Ya ce amin. Umma ya miƙe ya ajiye mata kuɗi gabanta ta ce haba dan Allah ɗan nan, baka gajiya da wahala, kullum saƙonka yana tafi gare mu fa, mu abin har ya mana yawa ma. Ce babu komai Umma, albarkan ku muke nema. Ta ce to albarka dai muna nan muna shan, kuna shan ta, Allah ya muku albarka, muna muku addu'a Allah ya baku tukuici da gidan aljanna. Ya amsa da amin. Mun gode, mun gode sosai Umma. Ya dubi Surayya ya ce to zan je gidan Hajiya, in kin ki jira ni in dawo mu tafi gida. Ta ce to sai ka dawo, Allah kiyaye. Yana fita kuwa ba wa yara tsarabar da suka yi mata, ce su kai mata. Umma ta yi ta godiya tana ƙara sa musu albarka. Surayya ta yi zumuɗi ta yi zugudum ta ce menene kuma? Ta ce wallahi Umma masifar Wasila ne, kin ga tana mini abubuwan nan ba kaɗan ba, ina rabuwa da ita, yanzu gashi an yi amaryan nan ma tana ta min wulaƙanci a gabanta, ina gudu kada ita ma Sakina ta koyi halayenta su taru mini. Umma ta ce ba zan iya da su ba Umma in har suka yi haka. Umma ta ce to shikenan, idan suka taru miki ba mijinki yana yi da ke ba? Umma yau da gobe fa sai Allah, kada shi ma ya guji, kada ya gaji su rinjaye shi akan hakan ya juya min baya. Umma ta ce ba zai taɓa juya miki baya ba, ai duk namijin da zaki kyautata masa, ki kula da cinsa da shansa da duk wani abu, ki ɗauke buƙatarsa, to wallahi zaki zamo jaruma, ba shi da kamar ki a rayuwa. Surayya ta ce a zuciyarta lallai haka ne, dan Muhammad gwarzon namiji ne kuma mabuƙaci ne na gasken gaske, in har mace za ta jure ta biya masa buƙatarsa to babu abin da ba zai mata ba na jin daɗin rayuwar ɗan adam. Dan haka ita ma lallai kan ta samo kan Muhammad, har Wasila ma take ganin ta mallake shi ne, ta yadda da misalan nan. Umma ta dafa kafaɗar ta ce kwantar da hankalinki ‘yata, ba na so ki damu kanki, ki ci gaba da ba wa mijinki kyakkyawar kulawa. Zan kuma rubuta, zan sa a rubuta miki suratul Maryam da suratul Yusuf. Za ki samu katuwar kankana mai ruwa ki matse ruwan ɗin, in na an ka rubutun kuma da ruwan kankanan za a wanke, sai ki rinka ki shanye ta tas, za ki samu ɗaukaka da daraja a wajen mijinki da ni'ima a jikinki. Na biyu kuma abin da zan yi miki, zan sa a samo miki, zan sa a nemo mini ɗan bagigita da kuma tsintsiyar maza tare da bagaruwa ta Hausa. In aka kawo min wannan abubuwa zan haɗa miki da gishirin gallo, sai ki zuba su a cikin rubutun a butar roba kai. In kika sa a butar roba da ruwanki mai ɗumi, duk sanda zaki yi tsarki da shi zaki, ko sanda mijinki zai sadu da ke, Hakan yana taimakawa sosai a wurin ya mace da gyara mata gaba da mata. Haka zalika, abu na uku da zan sa a yi miki, zan sa a samo miki roman faɗa da ganyen idon zakara da kuma nonon kurciya. Za a haɗa su a daka su su yi laushi lukui-lukui, sai a rubuta miki suratu hatimin suratul Yusufa, sai ki rinƙa ɗiban garin nan, cokalin maganin nan, kina zuba a rubutun kina sha na tsawon kwana 7. Da yardan Allah za ki samu ɗaukaka da daraja wajen mijinki. Haka zalika, abu na gaba zan sa da sa a dafa miki kaza, a kwashe 'ya'yan cikin ɗin, a sa bagaruwa, a rubuta miki Arrahaman kafa ɗaya da shi da ruwan za a sa. Duk inda aka zo wuri mai minjaye kuma za a buɗe ta, a sa sunan mijinki a ciki, a wanke rubutun, a dafa kazar da rubutun, ki cinye naman ƙashin kuma sai ki je ki binne shi yadda mijinki zai liƙe miki har ki ƙara samun ɗaukaka da daraja a wajen mijinki. Mu waɗannan da kika gani, waɗannan sirrika ne babba. Mu ba mu iya bin bokaye ko 'yan bori da 'yan tsubbu ba, muna gyara kanmu ne kawai mu kama hankalin mazajenmu da baiwa da kuma ni'imar da Ubangiji ya wadata mu da shi. Duk macen da za ta kama kanta, to lallai za ta samu mijinta. Na haka na gaya miki Surayya, in kika lamunci yin waɗannan abubuwa da an gaya miki guda huɗu, sai kin fi ƙarfin wulaƙancin ɗa namiji a rayuwa. Bashi babu shi, babu neman matan banza, wato karuwai a waje ko wani abu, sai dai tsaya ga matar shi na sunna. Ta ce, "Umma, na gode, Allah ya bar min ke umma na." Umma ta yi dariya, "Yauwa Surayya na, haka nake so, ki saki ranki, ki kyautata wa mijinki, ki zauna lafiya da abokan zaman ki, riƙe 'ya'yanki da 'ya'yan mijinki tamkar ke kika haife su, ba abin da zai faru. Allah ya miki albarka." "Amin umma na." Da magariba Muhammad ya zo ɗaukan Surayya, suna tafi a hanya tsokananta yake, "Me kika ce wa umman ne?" Ta murmushi ta ce, "Hira kawai muka yi, na ji daɗi, ita ma ta ji daɗi." "Kin tabbata baki gaya mata wani abin da zai ɓata mata rai ba?" "Haba da me kai, menene ta na ɓaci rai? Ni ba abin da na ce mata, hira dai kawai muka yi mai daɗi." Ce, "Mm mm sori na." Ta ce, "Allah daɗi." Ya gyaɗa kai. "To kin kyauta." Washe gari ko ta sa Surayya ta aika da Mero mai renon Sayyadi ta karɓo mata kayayyakin da Umma ta ce mata ta haɗa mata. Ga sunan kuma a rubuce a takarda da yadda za ta yi amfani da shi. Kwana 2 Surayya ta shirya girkin ta mai rai da lafiya na girkin amarya, daga kuma tsari yadda ya kamata. Wasila ma ta karɓa ita ma kamar yadda Surayya ɗin ta ga tana yi don a samu gamawa amarya girkin nan nata na kwanaki 7 kafin su raba girki har ita. Da daddare ne ya haɗa su a falo bayan sun gama cin abinci, ce, "Wasila, gobe da jibi ke za ki girki." Ta ce, "Haba daɗi, haba daɗi, masu aikin gidan nan duka a ce ne zan yi girki, ga sunan." Ya ce, "Ina ita Surayya ɗin da take girki, ita ba mutum ba ce?" Ta ce, "Iya yin ta ne kawai, ganin za ta iya ne ta gidan nan fa da yawa ne, sai ka ce sai an yi wani girki daban. A gaskiya ba zan iya aikin wahala ba." "To ba za ki iya ba ko? Ni mijinki ne na ce ki abu, wai ki ce min ba za ki iya ba saboda ki rena ni. Shikenan, sai ku ci gaba da ku ci na yan aiki ɗin, ni zan fita na je na saya a waje." Surayya ta ce, "Kai haƙuri daɗi, a duk lokacin da kake buƙatan girki ni zan maka girki har Sakina ta ƙara kwanakinta 7." Ya ce, "Na gode Surayya, Allah ya miki albarka." Wasila ko zuciya ne ta kawo mata har ta ce, "Wallahi Surayya, ki daina shiga harkata in ba neman bala'i kike da ni ba." Surayya ta ce, "To ina ruwana da ke, kin ji na yi miki magana." Wasila ta ce, "To me zaki ce wani zaki rinka masa girki ke yasa?" Ta ce, "Ba ni yasa ba, ke da yasa ba za ki iya ba, ni kuma da raina da lafiyata ba zan bar mijina ya tafi gidan sayan abinci ba." Wasila ta ce, "Banza uwar iyaye." Surayya ta ce, "Na ji, na gode." Ta miƙe ta bar wajen. Muhammad ya kalli Sakina ce, "To tashi mu je mu kwanta." Suka miƙe suka bar Wasila a wajen. Ta ce, "Kai lallai ai wannan wulaƙanci ne." Ta tashi ta ɓangaren ta ita ma da takaici. Kwanaki 7 na cin amarcin Sakina sun cika. Ta ce za ta yi girki. Yau Sakina ta fito daga girki, Surayya za ta shiga. Yau kuma Muhammad ya fara fita ofis, ya gama hutun amarci na sati ɗaya. Bayan fitar Muhammad, Surayya ta ɗauki mota ta fita, ta tafi wajen haɗaɗɗen gyaran jiki na wane da 'ya'yan wane. Aka mata gyaran jiki, aka gyara mata farce, aka yi mata komai, aka kankare ko ina, aka rangaɗa mata kunshin fulawa. Jikinta ya sha dilka da halawa, fuskar nan nata sai wani tsantsi da taushi da sheƙi yake kamar auduga, yana fitar da sirtaccen ƙamshi. Wa nake aure fa kenan har yanzu. Bayan fitar shi ne ta gama komai, ta koma kicin ta shiga ta fara haɗa abin da za ta haɗa. Ta haɗa na miyanta da komai na girkinta, sannan ta yi musu jalof ɗin taliya da ɗanyen kifi. Haka kayan girkinta dai sai da ta haɗa komai, ta koma ta gyara falo, ta yi ɓangaren ta, ta yi wanka. Ƙarfe 4 Muhammad ya shigo a gajiye. Wasila da Sakina zaune a babban falo suna yi masa sannu da zuwa. Ce yauwa. Sannan ya zauna ya ce, "Ina Surayya ne kam?" Sakina ta ce tana ɓangaren ta. Ya miƙe ɓangaren ta. Wasila ta ce, "Kin Kina gani ko munafuka ko shi yasa ba ta zama a babban falon nan, dole ne zai bi ta can. Sakina ta ce, to ai girkin ta ne. Wasila ta ce, ke kuma ai naki girkin duk ba a nan ake haɗuwa a zauna ba. Sakina ta ce, to ai ni ba kuwa ce. Wasila ta yi tsaki ta ce, da Allah san ki zauna ki gani, za a yi ta cutar ki. Ya shigo falo ya ji motsinta a ɗakin baccin ta, ya bi ta ciki, tana ɗaure da tawul tana gyara fuskanta gaban madubi. Ya jingina da bango ya zuba mata ido, ta yi murmushi. Ta yi masifar kyau ba kaɗan ba, fatan nan nata sai haske da sheƙi take, har wani ɗaukan ido take ya wani rikirkicewa a hakan. Idan gaskiya ya rashin ta na kwanaki 9 nan da ya sosai, domin shi kawai samun nutsuwarsa ya je shi a kusa da surinsa ne. Ta ce, haba da gangan samun shi kenan. Sai haba da gangan kake ne kai da ka ɓare sabuwar amarya a leda kwana 7 ba a jin ɗuriyarka. Sai wallahi suri ba wani da gangan ne, da zan iya mayar da ke cikin ciki ko da na fi samun nutsuwa. Daɗi, ni fa ruwan wankan ka na haɗa maka, yana can yana jiran ka, ka je kai wanka. Ta raka shi toilet, sai da ya shiga bahon sannan ya warware gajiyar shi, sannan ya watsa ruwa ya fito. Ta shirya cikin wani irin shimi farasol da gajeren wando, ta tsuke da bel, ta ɗauko falmaran nan ta saka, ta gyara kashin kanta, ta gama komai da fitinannen kamshi da ke tashi a jikinta. Wannan ne sai ka ce wadda za ta je gasar sarauniyar kyau. Allah sarki, babu abin da zai hana ta lashe gasar nan in haka ne. Muhammad ya fito rinka santi yana yaba kulliyarta da kanta ta gyara shi, ta ba shi ƙananan kaya na 'ya'yan hutu na Turawa ya sa, tuni ya dawo shalaf. Ƙuruciyarsa ta ƙara bayyana. Ta feshe shi da turaruka, ta ja shi suka yi falo. Gaba ɗaya yaran nan suna islamiyya, su kaɗai ne a gidan, 'yan aiki na ɓangaren su. Suka jero suna hira kamar sabon ango da amarya. Ta buɗe falon nan nasa, ƙamshin daɗi da sanyin AC ne suka daki hancin su. Muhammad ya ciro wayar sai buga a Sakina da Wasila, ce to su zo falon sa. Sakina ce ta fara zuwa, tana hango su suka bata sha'awa, kamar wani furen fulawa aka dasa a wajen dan kyau. A zuciyarta ta ce, tabɗe, ai yanda suke nan dole Muhammad ya so Surayya fiye da lissafi, ko da yanda take tarairayarsa kamar yaron goye. Ya ƙariso wajen su ta yi musu tafi, ta ce, kai iye, da kyamara da na yi muku hoto, kun yi kyau wallahi. Suka yi dariya. Sarayya ta riko hannunta ta zagayo da ita kusa da Muhammad ta ɗaya ɓangaren. Zauna a nan amarya sarakin mata. Dariya ta yi ta ce, kai antina, ai sai ki sa sun sa shi a tsakiya kenan. Wasila ta yi sallama ta turo ƙofar ta shigo, ta kalle su ta taɓe baki ta ce, yau kuma wata ƙuruciyar kuke ji, ko kunyar 'ya'yan kuma ba za ku ji su gan ku a haka ba. Surayya ta kalle ta ta murmushi ta ce, to ya aka yi ne anti, kin taɓa ganin inda 'ya'ya suka hana iyayensu rayuwa ne? Ai 'ya'ya ƙara danƙon ƙauna suke yi, ba wai su sa su narkar da ƙaunar iyayensu ba. Yanzu ke fa lokacin nan namu ne da za mu kyautata wa junanmu. Wasila ta yi shiru dai bata ce komai ba, ganin gaba ɗaya hankalin Muhammad na kan Surayya, sai wani shu'umin kallo yake mata, sai wani santi yake yi gaba ɗaya na girkin nan nata. Ita ma tana kallon shi, sai wani murmushi take tana kallon shi, yana limshe ido na langwabe mata kai. Ta kai ce kama Wasila ta miƙe ta ba su waje ba tare da ta ƙoshi ba da cin abincin. Bayan da suka gama cin abinci ne suka yi ta hirar su cikin farin ciki da nishaɗi. Da daddare da ta gama haɗa musu komai, wadda da ya gama komai ta yi musu haɗi na kayan ɗebe kewa da ta haɗa. Surayyar kuwa tana can ta sake wanka tana ƙalƙale jikinta za a tafi ɗakin mai gida. Shi ma Muhammad a nasa ɗakin ya yi wanka ya sa kayan baccin shi, nasa ɗakin yana ta fitar da wani irin ƙamshi na daban. Surayya ta turara musu, ta feshe shi da komai, ta sa daddaɗan ƙamshi da yake ta tashi. Wasila ce ta ce da Sakina, da Allah zo mu je falon daɗi mu ɗan taya su hira. Sakina ta ce, haba anti Wasila, kika san a wani hali za mu same su? Ta ce, da Allah ta zo mu je. Me ne? Sakina ta ce, to ni dai gaskiya ba zan je ba, amma dai ina so ki ji tsoron Allah. Ta ce, ba haka ba ne, magana ne mana, kin san dai abin da baka so a yi maka to kai ma kada ka yi ma wani, hakan sai ya sa a samu zaman lafiya. Wasila ta ce, to kada dai ki je, ni na tafi. Ta tura ƙofar daidai lokacin da Surayya ta shigo daga ƙofar ta da wani daga ɓangaren ta wadda ta ire rigar bacci mai kyau. Jikin nan nata wani irin yanayi yana ta walwali, kayan ya lafe a jikinta kamar menene abin da kake gani, sai santala santalan kafafunta da farare sulsul wadda suka sha ƙunshi, wadda ya daɗa fito da su da kyau. Ta sa wani irin hula, kai abin ba magana. Ai Muhammad na ganin ta ya rikice kama sambato kamar zai cinye ta. Wasila ai ta koma da baya ta zube ragwajab kamar kayan wanki, zuciyarta cike da kunci da bakin ciki. Ta ja jiki ta bar gurin. Sakina ta ji wayar ta na ƙara, ta duba ta ga kiran Muhammad din ne, kamar dai ba za ta ɗauka ba kada ta je. Tana zuwa ta shiga daidai lokacin da ta ga Sakina ta shigo da sallamarta, ya ce, "Bismillah, ku zo mu ci nama." Suka zauna suna cin daddaɗan nama wadda ya ji gashin nan da kunun aya. Hankalinsu gaba ɗaya ya tashi akan daɗin abin nan. Ga shi kuma hankalin shi na kan Surayya, duk ta birkita masa tunani. Suka ci nama da kunun ayan nan suka koshi, kowace ta musu sai da safe ta tafi. A ranar Surayya ta yi mugun gigitar da shi, ta ba shi mamaki, ya rinka tunanin wace irin baiwa Allah ya wa wannan baiwar nasa. Yarinya mai cike da albarka da ni'ima, kullum tsundum take, ni'ima baya raguwa sai karuwa. Kwanaki 9 da yayi ba sa tare da juna, amma yau sai gashi ta dawo mai sabuwa, kamar yanzu ya bare ta sabuwar budurwa a leda. Ya Allah, Allah ka bar ni da wannan baiwa taka, yarinya mai cike da baiwa. Surayya ta samu daraja da ɗaukaka a wajen mijinta, yana son ta, yana ji da ita, yana bata kulawa da tattali. Ba shi da wani zance sai na Surayya, ko kaɗan baya so ya garanta ya ɓaci. Allah sarkin daɗi. Da zaran ya shigo gidan, in bai ganta a babban falo ba, kai tsaye ɗakin ta zai nufa don ya ganta ya samu nutsuwa. Abin yana yi wa Wasila ciwo, yana masifar bala'in tayar mata da hankali, bai ma san tana yi ba. To Sakina kuwa ta bata haɗin kai ne sun samu galaba akan ta so Sakina ta bata haɗin kai su samu galaba akan Surayya, amma gagara don su ga bayanta. Ita kuma Sakina ta samu nutsuwa ne, sai kawai tana nuna ma Wasila cewar ita fa a gaskiya ta yi aure ne da tsarkakakkiyar niyya, ta yi aure ne don Allah, tana so ta zauna da kowa lafiya ba da niyyar cutar da kowa ba. Wata 10 kenan a halin yanzu da yin auren Sakina da Muhammad. Sakina tana ɗauke da ciki na wata 5 a jikinta. Wasila tana ƙyalla ido ta ga cikin nan, baƙin ciki na shigar cikin nan ya kama ta. Daga nan fa sai tsana da tsangwama ta shiga na baƙin cikin samun ciki, kamar ita ba ta da 'ya'ya a gidan. Yayin da Surayyat kuma murna ta taya ta, ta rinka tarairayar ta ba da bata kulawa mai kyau. Don haka Sakina take ganin kimar Surayyat da mutuncinta. Tana kau da kai a duk yanda ta ga Muhammad yana zumuɗin Surayyat, tunda dai ta ga Muhammad ɗin yana matuƙar janta a jiki, yana son ta, yana tattalinta, yana ririta ta kamar yadda zai haihuwar fari. Sai ta fahimci yadda fa ita ma take son Surayya, take bin Surayya ne yasa har take haka, shi yasa take koyi da halayenta. A duk yanda ta ga tana yi, ita ma take. Duk ranar girkinta ita take wa Muhammad girkinsa, kamar yadda ta ga Surayya tana yi. Haka zalika shigan ƙananan kaya da ta ga Surayya tana masa ma, ita ma tana yi. Ɗayan sirri kenan da ta kasa ganowa abin da take masa, amma dai sirrika da daman nan ta gano su, wanda a kullum yake ɗauke da zumuɗi in yana kwanan in kwanan ta zo. Yau girkin Wasila ne, suna cin abincin jalof taliya da ta yi musu da mai aikinta, sun zambaɗa uban attaruhu ba kaɗan ba. Muhammad ya kasa ci, yana kai loma bakinsa ya tauna haɗe ya ƙware ya kama tare. Surayya ta miƙe kai tsaye tare da cewar, "Sannu, sannu." Ta tsiyayo ruwa ta bashi yana sha har da ɗan bubbuga bayan shi kamar wani yaro. "Sannu Daddy." Duk ta bi ta gigice ta rikice, hankalinta ya tashi, tana ta masa sannu. Sakina ma tana masa. Wasila ko bakin ciki da takaici ne ya ishe ta ganin abin da suke yi wa Muhammad din. Babu zato Wasila ta bangaje Surayya, Surayya ta faɗi ƙasa. Muhammad ya kalle ta cike da fushi ya ce, "Wasila, me yasa kike so ki kai hannu jikin matata ce? Matata, kiyaye ni, wallahi zan ɗauki ƙwaƙƙwaran mataki akan ki, zan ɓata miki rai. To don me za ta riƙa taɓa ka bayan kuma kwanana ne ba kwananta ba?" Wasila ta nuna ta da yatsa, "Ke Surayyar, ki kiyaye ni ba, ki kiyaye ni. Kin ga kin bi bokaye kin mallake Muhammad ko?" Surayya ta katse ta da cewar, "Wasila, dakata mana, ki ji sirrin mallakar miji, ko da za ki domin ki samu nasara. Tunda dai na ga ke bokayen da kika bi ba su mallaka miki Muhammad ɗin ba, gashi kuma ya kasance ƙaiƙayi koma kan masheƙiya. Sai ki kiyaye gaba, ba abin da suka yi miki illa lalata miki rayuwar da suka yi. Kin manta da abin da ya faru ne abin bokayenki? A yau ne Wasila, ni Wasila zan taimake ki da kuma sirrin mallakar miji, tun da ke shashasha ce. Ki gwada ki gani in baki mallaki Muhammad ba." Allah sarki. Daga nan ta yi ta mata bayanai kala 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 kala, iri iri na yadda za ta zauna ta samu ta mallake mijinta. To sai ki zauna a ransa koyaushe zai je yana son ki, ya kasance da ke duk inda ya je kina zaune daram dam a ransa. To Wasila, sai ki jarraba ki gani, ki daina cewa na je wajen bokaye na mallake Muhammad, dan ke ma da kika bi bokayen nan baki samu nasara ba, sai da na sani ce ta biyo miki baya. Dan haka bai kamata ki yi mini zargin zuwa wajen boka ba, tunda dai ba a samu nasara ba. Ko an samu ma na lokaci kaɗan ne, saboda rashin gaskiya ba ta ɗorewa. Yau shekaran mu 10 da Muhammad.
Da ba dan Allah nake zaune da shi ba, da tuntuni asiri na tono kamar yadda ya faru a gare ki kika ga sakamako. Ta shige ɓangaren ta cike da ɓacin rai. Abin da ya fi mata ciwo, Muhammad yana zaune Wasila ta rinka yi mata abubuwa sirranta. Muhammad ba zai ce komai ba. Surayya ta yi tagumi, mayafi kawai ta ɗauko daga shashin ta ta fice, ta ɗauki mota ta tayar ta yi waje. Sayyadi ƙaramin ɗanta yana binta, yana wajen mai gadi, yana ganin ficewar ta ya faɗi a wajen yana kuka. Mai gadi yana ta rarrashin shi ya ƙi shiru. Nabil ya fito daga ɗakinsa tare da cewar, "Sayyadi, Sayyadi na, me ne kan wa taɓa ka ne?" Ya ɗauke shi. Sayyadi ya ci gaba da kuka tare da cewar mama ta tafi unguwa ta bar shi. Nabil yana rarrashin sa sai ya yi shiru, ya taho da shi babban falo. Muhammad yana tambayar Nabil me ya same shi, ya ce, "Daddy, yaron na ya ga fitar maman shi a mota shine yake ihu." Muhammad ya gigice tare da cewar, "Surayya ta fita, ta fita." Nabil ya ce, "Daddy, mama ta fita a mota, me ke faruwa?" Yayin da Nabila ma ta shigo a sanye tana sallama ta ce, "Daddy, me aka yi wa mama? Na ga ta fita ranta a ɓace kuma tana kuka. Kafin ma na shigo na fito a mota na zo inda take, tuni ta figi mota don kar ma in mata magana." Muhammad ya ce, "Nabila, umman ku ne ta takura mata ta sa ta bar gidan nan." Nabila ya ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi umma san baki sa'ar hali ba, mu ba mu yi sa'ar uwa ba, baki kyauta ba. Umma, me kika yi wa mama? Yanzu duk halaccin da ta yi miki a rayuwa kin manta da shi, shine sai da kika mata haka?" Nabila ta fashe da matsanancin kuka tare da cewar, "Haba umma, haba umma. Umma, duk abin da kika yi wa mama tana kau da kai, yanzu sai da kika kai ta bango. Wallahi idan har ta fita daga gidan nan ba za ki taɓa iya riƙe 'ya'yanta ba tamkar yadda mu ta riƙe mu da kika fita." Nabila ya ce, "Shikenan." Tubalin gidan nan gaba ɗaya da farin cikin shi ya rushe. Ya kamo hannun Nabila suka bar gidan soma. Muhammad ya tsaya a gaban Wasila cike da fushi, yana wani irin hutar da iska mai zafi daga bakin shi. Ya nuna Wasila da yatsa ce, "Wallahi kin ji kunya a rayuwa tun da ‘'ya'yanki suka fi ki tunani da sanin ya kamata, ‘'ya'yanki suka fi ki nutsuwa da hankali, ‘'ya'yanki suka fi ki sanin darajar ɗan adam da mai kyautata musu sakamakon kyakkyawan tarbiyya da suka koya Surayya ta koyar da su. Wallahi idan kika yi sanadiyar da Surayya ta bar gidan nan, to wallahi sai kin bar gidan nan har abada. Nan da kwanaki 7 in bata da ba, saki uku zan miki dan ubanki." Ta dafa ƙirji cike da tsoro ta durƙusa tana cewa, "Don Allah Muhammad, ka yi haƙuri ka gafarce ni, na yi nadama, zan gyara kure na." Yace, "Kar da ma Allah ya sa ki gyara." Ya ficewar shirin gume da Sayyadi, ya shiga mota ya gidansu Surayyat. Surayyat kuwa tana fita gidansu ta je ta faɗa kan cinyan ummanta tana kuka, "Na gaji, na gaji, na gaji umma, ba zan iya da halin Wasila ba." Umma tana ta rarrashin ta tare da cewar, "Ki haƙuri Surayya, jarabawa ce, Allah ya jarabtu, yana jarabtan bayan sa ya gwada ƙarfin imanin su. Haba autata, ki yi haƙuri mana, ki yi haƙuri." Yayin da Muhammad ya iso yana ta kwaɗa sallama, Umma ta yi sauri ta miƙe ta shige ɗan ɗakinta. Umma Muhammad ya shigo, Surayya ta miƙe tsaye ta juya masa baya ta, "Haba Surayya, dan me zaki fito daga gida ba da izini na ba? Surayya, ni ne na miki laifi zaki taho ba da izini na ba? To ki zo mu koma gida." Ba tare da ta zo ba ta ce, "Na bar gidanka kenan har abada, ka ƙyale ni kawai, ka ƙyale ni. Gwanda na ƙyale Wasila ta shakata a gidan mijinta, ba shi kenan ba? Haba Surayya, ni ne miki ne? Ki zo mu tafi, kuma kin fito ba da izini na ba, amma ba wannan ba, na yafe miki, yanzu ki zo mu koma gida. Na ɗauki ƙwaƙƙwaran mataki a kanta, ba za ta ƙara ba." Cikin ihu da ƙara ta ce, "Muhammad, na gaji, na gaji, ba zan koma gidanka ba, ana dole ne? Haba Surayya, ki min haka mana, me za ki min haka? Bai kamata ba. Ki dubi yaran nan fa, Nabil da Nabila ma sun yi ma uwarsu magana akan abin da suka yi, baki ga abin da suka mata bane?" Ta ce, "Wallahi Muhammad, ba zan koma gidanka a yau ba. Na ji, yanzu dai shikenan. Kai tsaye yaushe zaki koma kawai?" Shiru ta yi, ya ce, "To ga Sayyadi yana ta kuka na rashin ganin ki, kuka yake." Ta ce, "Ina ruwana da shi? Me zan mishi? A kai shi gidan ubansa mana ya zauna, ai akwai mata a gidan uban shi, matan ubansa su riƙe shi mana." Ta shige ɗaki ta rufe ta bar shi ya zauna yana kankame da Sayyadi a jikin shi. Umar ya kwantar da kanshi a cinyarsa, haka ya dawo gida. Yaran nan duk suka zo suka rufu a jikinsu suna kuka, "Daddy, ina mamanmu?" Ya rinka shafa kansu tare da cewar, "Ku yi haƙuri ‘'ya'yana, ku yi haƙuri, mamanku tana gidan umma." "To Daddy, ka kai mu gidan mama, ka kai mu gidan umma wajen mamanmu mana." "Ko na kai ku ba za ta saurare ku ba, ku yi haƙuri ‘'ya'yana." Sagir da Nabil da Nabila suna zaune a kujera kusa da mahaifinsu, sun yi jugum-jugum, zuciyarsu cike da ɓacin rai, kai zaka ce mutuwa aka yi a gidan, sai kuka da suke. Hassana da Usaina da Umar da Sayyadi su ne kaɗai suke ta gunji sai an kai su wajen mamansu. Muhammad ya dafe kai ya rasa yadda zai da yaran nan, gashi gaba ɗaya sun dame shi. Sakina kuwa zuciyarta ta cika fal da tausayin yaran nan, domin ta san irin shakuwa da suka yi da uwansu da Wannan babansu zai wahala a raba su saboda dabbanci ne da shashanci kawai irin na Wasila. Gashi yanzu ta hargitsa musu gida. Wasila ko zuciyarta ta cika da nadama abin da ta aikata, domin ta san ƙarya take ta raba wannan ƙaunar. Gashi a yau 'ya'yan cikinta ma sun tsane ta, sun mata bore. To ta ya za ta yi da gyara wannan ɓanna da ta yi? Sakina ne ta miƙe ta je ta ɗauki Sayyadi da Umari daga jikin shi, ta rungume su tana rarrashi, "Ku yi haƙuri 'ya'yana, zan kai ku wajen mamanku ko?" Ta ɗago kai ta kalli Muhammad ta ce, "Idan ka yi min izini zan so na je wajen Surayya yanzu." Mace Sakina kenan, ko kin je Surayyar ba za ta saurare ku ba, daga can wajen ta nake. Ko Sayyadi ta ƙi sauraron shi kwata-kwata ma bare ni. Ta ce ba za ta ɗauke shi ba, a dawo da shi wajen uban shi. Na mu dawo, ta ce ba za ta dawo ba, yaushe za ta dawo? Ta nuna mini babu lokaci, ta shige falon su, ta ma rufe ta bar ni a tsaye, kada ma a dame ta. Shikenan, in ka min izini zan je, insha Allah za a samu nasara. To ki je. Ta miƙe ta fita da Sayyidi da Umari, gaba ɗaya yaran suka makale mata suka bi ta, har ma Nabil da Nabila, Sagir da Hassana, Usaina da Hassana da Usaina da Umari da Sayyidi suka fita. Bayan fitar Muhammad, Ummar ta ce, "Haba Surayya, me zaki haka ne? Tunda ba mijinki ne miki laifi ba, me ne zaki zo yana ta lallamin ki? Ki haƙuri ki koma." Surayya ta ce, "Umma, duk abin da Wasila take mai akan idansa ne fa, bai ɗauki mataki ba. Umma, idan da yara ƙanana ne, ai da yanzu ‘'ya'yana ma sun girma ko? Kina ganin da zaran yaran nan sun girma sun ga abin da take mini nan, ai ba za su rangwanta mata ba. Kin ga gaba sai ya shiga tsakaninsu, ba za su ƙyale ta ba. Su kuma su Nabila ai ba za su bari ƙannensu su rena musu uwarsu ba. Kin ga daga nan kuma fitina ya zauna a gida kenan. Kin ga gida ya ɓaci. Yanzu da hakan ai da na taho shi kenan zai gyara." Umma ta ce, "Haka ne, kina da gaskiya." Shikenan yara suka shigo gaba ɗayansu suka faɗa kan cinyar Umma suna dariya. Sakina kuwa ta shigo da sallamar ta tana murmushi ta ce, "A nan kuka ya ƙare, kun ga mamanku ko?" Umma ta yi dariya ta ce, "Oh Sakina, wato sun taso ki da yamman nan ko? Nan da kike fama da kanki." Ta ce, "La, babu komai Umma, mun zo bikon antinmu ne tunda ta yi fushi." Sakina ta gaishe ta. Sakina ta ce, "Haba anti yara, baki a gidan, gidan babu daɗi kamar an yi mutuwa. Dan Allah ki haƙuri ki zo mu tafi." Surayya ta yi murmushi ta girgiza kai. "Sakina kenan, na haƙura da zaman gidan gaba ɗaya, ba zan koma ba, na gaji." Sakina ta ce, "Haba anti, ki haƙuri ki zo mu tafi, ba ki ga yanda ya ɓata mata rai ba ne, ta shiga kogin nadama ita ma. Tana kuka tana neman gafaransa, ya ƙi sauraron ta." Dama Umma ta ja yaran gaba ɗaya sun yi ɗaki ta ba su kayan daɗi. Surayya ta ce, "Sakina, ni na san halin da nake ciki da Wasila. Kawai abin da take nan dan gaban ido ne, a gaban idon ki ne, wani abin ma baki sani ba. Duk ranar girki na Wasila tana bin mu har sama ɗakin baccin mu. Na san tana shigowa amma ya kasa tsawatar mata. To me ya zafi? Gwanda na bar musu gidan kawai." Sakina ta ce, "Gaskiya ne, kina haƙuri. Ko ni da na zo daga baya na fahimci haƙurin da kike, amma dan Allah dan Annabi ki haƙuri mu koma. Wallahi ɗazu kin ga Muhammad da yaran nan sam sun ba sai sun baki tausayi, ki haƙuri mu tafi. Ba komai, na haƙura zan dawo, amma dai ba yau ba." "Shikenan, mun gode da kika haƙuran ma, ba laifi." Sai da suka ci abinci bayan sallar magariba suka tafi suka da gida. Nan fa gizo yake saƙar, gaba ɗaya gida ya kasance babu daɗi. Haka suka zauna suka tafi tare da mamansu. Nan dai suka yi ta cewa ba za su tafi ba sai da mamansu. Da ƙyar Nabil da Sagir suka bi Sakina suka tafi. Nabil ɗin ma da Hassana kuwa da Usaina da Umar da Sayyidi sun ƙi tafiya, a nan suka kwana. Nabil ne dai da Sagir suka tafi. Ƙarfe 6 na safe direba ya kai musu uniform kayan gidan gaba ɗaya suka shirya suka yi makaranta. A can gidan kuwa da safe gidan da ya shiru, Muhammad ya kasa sukuni, yau babu Surayya da ta kwana a gidan nan. Gaba ɗaya gida wani irin yanayi, ya rinka zagaye a falon yana tunanin hanyar da zai shawo kan Surayyar. Wasila ta shigo da break a hannunta, wani uban tsawa da ya daka mata ya ce, "Ki bar gidan nan isar, idan Surayyar ta yi kwana 7 bata da gidan nan ba, wallahi daidai yake da na miki saki uku. Kin ga yau saura kwana 6 kenan, ki fice mini daga gidana na gaya miki." Ta bashi haƙuri da wani tsawon da ya ƙara mata, dole sai da ta fita, ɗauki mayafinta da mota ta fita tana ta. Wannan kenan har yanzu daga littafin Wa Nake Aure, littafi na ƙarshe kuke sauraron wannan daddaɗan labari. Kun ji inda gida ya hargitse, yayin da ni kuma ɗan Hamza nake cewa alhamdulillah, yanzu zan shiga babi na ƙarshe, na zo ƙarshen labari. Da gida ya hargitse ta rasa yadda za ta yi, dai dole ta yi gidan su Surayyar. Ta ce, "To me kuma?" Umma ta tare ta da fara'a suka gaisa. Sai ta ce, "Me ya kaki gidanmu? Ko har gidan namu ma kin biyo ne kina so ki ga min maganar banza?" Ta girgiza kai ta ce, "Ba haka ba ne, ki haƙuri, ki haƙuri don girman Allah Surayya, abinda na yi miki ki yafe min, na gane kure."
Ta ce, ba wani, baki gane kurinki ba tukunna, ba dainawa zaki ba, don haka ba abu wani abu abin da ya faru shekarun baya har baki da baki sha'awar sake min ko kallon banza ba, bare mummunan kallo, don ni babu ruwa na, gidanku ne na bar muku, ba shikenan ba. Wasila ta yi wani irin ihu ta sa kuka. Surayya ta yi mata magiya akan ta yafe mata. Wallahi ni ba zan yi ba, ba zai yiwu ba. Kukan da take ne da ya karyar da zuciyar Umma. Ta ce, ki wa Surayya, ki haƙuri Surayya, ki yafe mata, Ubangiji yana son bayansa masu saurin yafiya. Surayya ta ce, Umma, na san halin Wasila, ba za ta taɓa daina abin da take ba. Wasila ta ce, wallahi na daina, ba zan yi miki komai ba. Ta rungume ta, shikenan na yafe miki. Ta rungume ta tana murna. Na gode Surayyar, yadda kika yi min, Ubangiji ya saka miki. Lokacin da Muhammad ya zo, Surayyar bata fito ba. Ya ga Wasila ya ce, yanzu ma da rashin kunya nan gidan kika zo ko? Shiru ta yi bata ce komai ba. To sauri yake yi dan za su yi mitin, ya shigo motarsa ya tafi. A nan Wasila ta yi break da ganan yaran makaranta suka zo ma gaba ɗaya da mamaki suka dinga ganin Umma Wasila a gidan nan. Suka zo falo suka wuce ta, suka ci girki mai daɗi. Haka suka zauna taƙi sun kuma ƙi sauraron ta. Yaran nan suka ƙi suna ta santin abincin girkin Umma suna dariya. Wasila ne ta gano inda Surayya ta gado iya girki mai daɗi, ga ummanta mai kirki da sauƙin kai. Haka ba har magariba da daddaɗan girkin Umma da tuwon samambita da miyar ɗanyen kuɓewa ya burge inda aka burge da kaza ta yi musu komai suka dawo. Allah ba zan tafi yau ba. Wasila ta ce, to ni ma zamana a nan zan yi, ran da zaki tafi mu tafi tare. To a gaskiya ni ma sai dai in zanna a nan, ran da zaki tafi mu tafi tare. Wasu wasu Wasila sai da ta yi kwana 3 a gidan su Surayya. Hankalinta ya tashi ganin saura kwana 3. Wa hankalinta ya mummunan tashi ganin wa'adin da Muhammad ya ɗeba mata ya kusa cika. Ta rinƙa yi mata magiya da roƙon Umma dan Allah ta taimaka mata ta shawo mata kan Surayya su tafi. Umma ta haɗa su ta musu nasiha mai shiga jiki. Muhammad ya zo a ranar da ƙara musu nasiha gaba ɗaya, kwashi matansa suka da gida. Daga lokacin zaman lafiya samu a gidan Muhammad, mata suka haɗa kansu da kyautatawa mijinsu. Sakina ta haifi ɗa namiji, sun yi murna ƙwarai da gaske da samun bebi a gidan. Mahaifin Sakina ya gano makircin da matansa suka ƙulla wa ‘yarsa Sakina, dan faɗa ba kaɗan ya ba har sai da ta kai su ga yin tone-tone da abubuwan da suka ƙulla wa Sakina, shi yasa ya sake su duka, yana tsoron kada wata rana su halaka shi. Daga nan ya je Sudan suka wurin babar su Sakina ya auro kanwar babar Sakina. Yanzu dai ana zaune lafiya hankali kwance. Ya ta ba wa ‘yarsa haƙuri yana cewa ta yafe masa. Ta ce, haba Abba, wallahi baka min komai ba, ni dama burina kawai da addu'ar da nake Allah ya kare kai ya karya maka abin da suka maka, kada su kashe min kai. An sa wa ɗanta sunan mahaifinta, suna kiransa da Halifa. Satin Halifa 3 yaro ya fara kukuɓeɓe, abin sha'awa gashi nan ƙato da shi kukuɓeɓe. Karfe 3 na dare Halifa ya ƙi bacci yana ta tsandara kuka. A ranar girkin Wasila ne, tana ta sharar baccinta. Muhammad ya tashi ya fita ɗakin Sakina ya karɓi Halifa a hannunta. Da tambayar ta me yake faruwa da shi, ta ce haka kawai ya tashi don nan kuka, tun ɗazu yake yaƙi shiru. Surayyar ma ta ji kukan ta fito ta karɓi Halifa hannun Muhammad da yake tsandara kuka. Ta duba shi ganin cikinsa ya kumbura, ta fita zuwa kicin ta samo ‘yar kanwa ta jiƙa ta durƙusa ta rinƙa hura masa kunnensa tana shafa masa har ya yi gyatsa da ya sha ya ƙoshi, sannan ya samu ya bacci. Shi kenan bacci ya ɗauke shi. Surayya ta goya shi tare da cewar je ki kwanta ke baccin ki. Sakina ta kwanta ta kama bacci. Surayya ta nufi ɗakinta da shi. Muhammad ya ɗakin sa ya kwanta. Da asuba ya zo tashe su, ya ga Surayya ta yi rubda ciki da goyon Halifa a bayanta tana bacci. Ya girgiza kai, ya san kullum yana ƙashe sa kullum yake ƙara santa saboda yadda take kyautata masa da kula da iyalinsa. Ya zauna bakin gado yana kallon ta. Firgita ta yi ta tashi ta ce, Daji, lokacin sallah ya ko? Ya ɗaga mata kai. Tana idar da sallah ta dama madaran jarirai ta ba wa Halifa ya sha kwanta a gado. Tana manne da shi a jikinta suka yi bacci. Karfe 8 na safe ta yi wanka ta yi wa Halifa ta shirya shi cikin wasu ƙananan kayan ruwan madara masu laushi. Ta sa hular bebi ta samu mai safa da takalmi sai ƙamshi suke. Muhammad ya zo ya fito su yi break. Ta fito rungume da Halifa ta ɗora wa Sakina kan cinyar da ta ce, to ba shi nono sha a kai shi asibiti. Wasila ta ce, me ya same shi? Baya jin daɗi ne. Suraya ta ce ciwon ciki ne ke damunsa. Muhammad ya ce mu yi break ɗin sai mu je na kai ki ko? Ta ce, Daɗi, aikin fa? Ka bari na je kawai, kai da daka je ake ce ina ai babu wani aiki, dole in je asibitin nan. Suna isa asibiti wajen ɓangaren jarirai aka nuna musu 'ya'yan da aka binciki lafiyarsu sosai da sosai ba tamkar fure aka gama komai. Mutanen kan layi ba su fi huɗu ba saboda safiya ce. Muhammad ya ce to zai je ofis, in sun gama ta masa waya zo mai da ita gida. Ta ce to. Ta cire takalmanta ta shiga da sallama a falon ta zauna a kan layi.
Ta gaisa da matan gabanta. Ba a shiga falon da takalmi. Likitan Bature ne, yana jin Hausa kaɗan, amma akwai nurse a kusa da shi. Tana ganin wasu mata su uku a zane, daga ganin su sun gama haihuwa, amma suna riƙe da jarirai a hannunsu. Ɗaya matar ko yaron yana mata kuka, ta rasa yadda za ta yi da shi, ya tana rarrashi a kisiro. Surayya ta ce, "Baiwar Allah, ina mamansa ne? Ko ta mutu ne?" Matar ta ce, "A'a, wayannan da kika gani duk 'ya'yan tsintuwa ne, a yau aka samo su da safen nan." Gaban Surayya ta faɗi, ta kama salati, ta ce, "Hajiya, wani irin 'ya'yan tsintuwa?" Ta ce, "Shegu ne da aka haifa aka yarda su." Surayya ta sa salati da jimami. Matan ta ce, "Ai irin wayannan da kika gani, ɗaki guda kullum ake kawo mana, sama da mutum nawa da a tsinta." Ta ce, "Yanzu Hajiya, ko nawa ne a wannan da kuke kula da su?" Ta ce, "Mu huɗu ne muke kula da su gaba ɗaya, bayan awa biyu ake ba su madara." Ta ce, "Yanzu Hajiya, jariri da yake gajiya da kwanciya ake juya shi akai akai, ke kuma kike goya su idan sun gaji da kwanciya saboda ciwon jikinsu da yake. To yanzu duk yawan jariran nan haka ake fama da goya su?" Ta ce, "To ya za a yi, haka muke ta fama da su, sun fi nawa a ɗaki, mu kuma mu huɗu ne kawai masu kula da su, za mu iya goya su sai su yi ta kuka in sun gaji don kansu su yi bacci." Surayya ta ce, "Wannan hoton fa na jikin takardun yaron wace ce matar?" Matar ta ce, "Wannan wai ita take so ta ɗauki yaron." Na ce, "Au, suna samun masu ɗaukan yara ne?" Ta ce, "Eh, wasu suna zuwa su ɗauka wadda ba su taɓa haihuwa ba, da Allah dan Annabi an ba su su riƙe su. To wasu ƙarya suke, idan sun ɗauki yaran sai su tafi da su Saudiya, su je su cire musu hannu ɗaya ko ƙafa ɗaya, su mayar da su miskinai, suna bara a can suna samun kuɗi. Wasu kuma suna tara yaran ne su tafi da su wasu ƙasa su je su sai da su." Surayyat tana hawaye take jin wannan bayanin. Wannan wani irin rashin hankali ne da rashin imani. Daidai shigowar wata mata da ɗan sanda, tana rungume da jaririya sabuwar haihuwa har da ragowar jini a jikinta, ga cibiyar ta ɗan yashi kaf, an ɗaure wa jaririn hannu da ƙafafu da kwan da gam, wai yanzu na aka tsince shi a ƙarƙashin lambu. Tana ta tsala kuka. Aka yi saurin kwance mata ɗaurin, aka saka hannu da ƙafa a wajen da ya dace wanda ya wajen jawur. Surayya ta fashe da kuka. Likita tana tambayar ta matsalar da ta samu jaririn. Da ƙyar ta masa bayani. Ya duba Halifa, ya caja lafiyarsa sosai, ya rubuta musu magunguna. Ta waya Muhammad waya, hankalinsa a tashe ya zo domin ya ji muryar na rawa. Ya same ta idanun nan jajir, ya tambaye ta abin da ke faruwa, ta bashi labari. Ya dafe kai da salati, zuciyarsa cike da tausayi. Shi kuwa suka sai wa Halifa magunguna suka yi gida. Wasila ta karɓi Halifa tare da tambayar jikinsa. Sakina ta zauna tana cewa Surayya, "Anti, lafiya kuwa na ganki baki da kuzari?" Surayya ta ce, "Ina kuwa Sakina, na ga abin tausayi." Tabbas labarin nan babu abin da ya kai shi tausayi. Ta ba su labarin komai, suka ɗauki salati da mamakin taurin zuciya irin na waɗannan bayan Allah. Duk wahalan haihuwa amma a haifi ɗa, su haifi ɗan a cikin su suyar, amma su yadda shi. To wai ma me mace take iya yi ne har ma ta yawo da cikin ɗan? Kuma tunda ta yi yawo da cikin ɗan, amma wai sai ta ji kunyar yawo da ɗan ɗin. Ubangiji Allah ka shirye bayan ka masu irin wannan hali, ka sa su daina, amin summa amin. Ƙannan Sakina duk sun gama secondary school sun dawo gida, yayin da Jabir shi ma ya haɗa digiri ɗinsa ya dawo gida. Murna kam dai a gunsu kamar su zuba ruwa a ƙasa su sha. Yayin da kuma abin nema a gefe ya samu, Wasila ta samu ciki dai a yanzu, inda ta haifi ƴa mace mai suna Surayyat aka sa mata. Surayyat babba ta je ta zube a gaban Muhammad tana nuna masa godiyarta. Ya ce, "Babu komai Surayyat, kin cancanci komai a wajena. Allah ya bar mu da ke har ƙarshen rayuwarmu, amin summa amin." Inda ni ma ɗan Hamza nake cewa alhamdulillah, a nan na kawo ƙarshen labarin Wa Nake Aure. Saboda ƙarancin lokaci ba bayani, sai dai in ce mu haɗu a littafi na gaba mai suna.